يا رسول الله.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، وما درجة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To barkanmu da safiya, barkanmu da saduwa a yau 5 ga watan Ramadan ko? Hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, ya dace da 22 kenan yau ga watan biyu, miladiya 2026. In Allah da za mu ɗaura karatu a littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, wallafar Alqadi Iyad. Wannan shine karatu na biyar a cikin wannan littafi. Insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da manzon Allah aljanna. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya ƙara mana ɗa'a da biyayya ga koyarwansa. To, idan an shirya sai mu sa kai ku. Kowa ya gani? Malam ya ce, alfaslu samin, da Hausa a ce fasali na 8, fi ilamin lahi ta'ala khalqahu bi salatihi alai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da halittunsa cewa shi Allah ɗin ya yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana bin karatun wa walayatihi lahu, da kuma ƙaunansa da jibintansa, wa raf'ihi azaba bi sababihi, da kuma yanda ya ɗauke azaba ga al'umma albarkan Annabi Muhammad. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum kenan wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum, kaga wa ma kana Allahu liyu'azzibahum ayar kenan. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai wa mutane azaba ba na bai ɗaya, a hallakar da mutane kowa ya mutu yanda ake wa Adawa Samudawa, wa anta, bayan kai manzon Allah kana cikin su. Wannan dan Allah ba ni'ima bace kenan fa samun annaba a cikin ku kuna da kariya. So a bayan za Allah ya muku irin azaba da yawa Adawa Samudawa, matuƙa annabi na raye kuma ba a yin ba. Tun da aka aiko shi ba a ƙara samun irin wannan azaban na bai ɗaya ba har yanzu da nake magana, saboda gaba na gaba na ayin za ku ji ta. Wani zai ce to ai yanzu annabin ya rasu ko me yasa ba ya azabar ba ta bai ɗaya? To akwai gaba ta gaba. Ai ma kunta bi Makka, in ji wasu malamai suka ce matukan kana garin Makka. Falamma kharaja annabi min Makka, kun ga da annabi ya fita daga Makka, wa baqiya fiha man baqiya min almu'minin, sai ya zama akwai ragowar mumune a garin Makka din. Sai ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum, Allah ba zai musu azaba ba matukan suna istighfari. Kenan ko manzon Allah baya gari, in dai akwai musulmai masu istighfari, alƙawarin na nan. To albarkan wannan muke ci. Amma dan luwaɗi ana yi, zina ma ana yi, ko duk abin da Allah ya halakar da wasu mutane a baya ai ana yi, ana yi, sai ma abin da ya karu. Amma kuma Allah bai halakar da mu gaba ɗaya ba yanda ya halakar da su. Albarkan cikin mu akwai masu wa istighfari, a ci gaba da yin shi. Astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, zuwa ƙarshe. Sayyidul wa kenan istighfar, a kula muna cin albarkan istighfari ne ƙwarai. Wa hadha mithlu qawlihi, wannan yayi kama da faɗin sa, law tazayyalu, da kun iya tantance musulmai da wanda ba musulmai ba, la'azzabana alladhina kafaru minhum azaban alima. Allah ya ce da mun yi azaba ga kafirai azaba mai raɗaɗi. To menene ya hana Allah ya shar'anta jihadi A azabtar da kafirai saboda ba iya fayyace musulmi daga wanda bawa. Lokacin da ake rayuwar Makka, ai za ka iya ganin musulmi ma amma yana taƙiya, ma'ana musulmi ne shi amma yana tsoron ya bayyana wa musuluncin saboda za a kashe shi. To aka ce a garin Makka an shar'anta jihadi, to in ba isa ba za a je ana kashe juna. Za ka ga wani ka ɗauka kafiri ne ka kashe shi, kuma ɗan uwanka ne wa. Yanzu ba akwai irin su Najashi ba, a zahiri bai bauta wa Allah ba, shi ya mutu kuma yana musulmi saboda babu daman ya bauta wa Allah. In yi a waje za a gan shi, in yi a gida matan shi za ta kai gulma. Kun gane magana? Ya ce kai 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 wani abu kake haka, sai ta gaya musu. Yasa gaba kura baya siyaki, haka nan ya rayu. Amma da ya rasu fa, Annabi ya ce masahabai, ku fito mu je bayan gari, dan uwanku mutumin kirki a Habasha ya rasu. A lokacin sahabbai da yawa suka gane cewa ashe shi Ashama da ake cewa Najashi musulmi ne, ashe musulmi ne. So wani lokaci muna rayuwa a cikin rauni, akwai da yawa wanda su ba su da ƙarfin imanin su bayyana. To in aka ce ai jihadi a irin wannan halin, to duk za a kashe su da tunanin cewa kafirai ne, bayan yan uwanmu ne musulmai sun kasa bayyana addini ne saboda tsoro. Shi yasa Allah ya ce law tazayyalu, ai kaga da larabcin, da kun iya fayyace musulmai daga wanda ba musulmai ba, an iya tantancewa, to ai da sai a shar'anta wane jihadi a lokacin kuma la'azzabana alladhina wa kafaru minhum azaban. Allah ya ce da sai ai azaba ga kafirai, azaba mai radadi. Allah ya samu dace. Wa hadha ko ba wurin ba ne, ya ce wa qawluhu ta'ala ko walaula rijalun mu'minun, ba dan akwai wasu mazaje mumunai ba, wa nisa'un mu'minat, da wasu mata mumunai, lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba, an tada ohum, za ku je garin yaƙi ku tattake su, kenan su ma bala'in yawa ya shafe su. To ina tsoron kar ku je ku tattake su. Wannan an tada ohum ai khashiyata an, dan tsoron kar ku je garin yaƙan kafirai ku dinga kashe yan uwanku musulmai, fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm, shikenan sai ya zamto yanzu zunubi, an fahimta ko, ya same ku akan kashe yan uwanku musulmai ba tare da sani ba. Kaga ma'arra abun kunya, abin da zai jawo maka da laifi kenan. Sai ya ce liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha, Allah yana so ya shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Kaga jinkirin nan da aka yi shek na yaƙi ya sa da yawa kafin a kai matakin yaƙe-yaƙen ma sun musulunta. Wa hadha min abyani, ko kun tuna da wannan? Yanzu da a ce tun a garin Makka an kama yaƙi, ai da musulmai da yawa da suka musulunta daga bayan da an kashe su. Da a ce musulunci na zuwa da yaƙi aka fara, daga shigan Abubakar sai aka fara yaƙi, to da ko Umar ma bai musulunta ba. Abubakar yana musulunta sai a ce je ka kashe, sai ya kashe Umar ko ya kashe Usmana, to yaushe za su musulunta? Jinkirin nan da aka yi bai zama alkhairi ba, ya zama alkhairi. Allah ta'ala ya ce falamma hajar almu'minun, da mu'mini suka hijira, nazalat, sai aka sokar da wama lahum alla yu'azzibahumullah, to me zai hana ko Allah ya musu azaba? Kaga kenan daga baya sai aka shar'anta jihadi. Mun tattauna wannan a majalisin tafsiri da yamma jiya, ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amri inna Allah ala kulli shay'in qadir. Muka ce wannan ayan wasu malamai sun ce an shafe ta ko, har mun kawo maganar Sa'idi da me aka shafe ta da ayoyin jihadi ire-iren wannan, wa malahum alla yu'azzibahumullah, da faɗin Allah wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, da faɗin Allah udina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu, da faɗin Allah ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum min al-kuffari, da faɗin Allah faqatuluhum haythu, an gane ko. To duk irin wa'ina ayoyin suna nuna maka cewa yanzu an shar'anta wa jihadi, arabtum? Yawa malam ya ci gaba da karatu ya ce Allah ya ce wa malahum Allah yu'azzibahumullah, me zai hana Allah ya musu azaba? Kaga ta hanyar a yaƙe su. Wahum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu. Wa hadha min abyani ma yuzhiru makanatahu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kam na daga cikin mafi abin da ke bayyana matsayin annabi. Matsayin wa? A ce wai samuwan shi cikin al'umma yana hana Allah ya azaba ga al'umma duka. Ai kaga ya zama kariya.
An gane ko? Sai ya ce wadara abihi azaba, a wata nuska din fa wadara atahu bihil azab, da yanda Allah ya tunkuɗe azaba albarkar annabi an ahali Makka, daga mutanen Makka, bi sababi kaunihi, saboda dalilin kasantuwan shi cikin su. Ya fita? Summa kauni ashabihi ba'dahu baina azhurihim, kuma an ƙara tunkuɗa azaba ga mutanen Makka saboda kasantuwan sahabban annabi bayan annabin su suna garin, ko da shi bai nan ai sahabban shi na ciki. Ɗaiɗaikun nan da ba su sami yunwa hijira ba a farko. Ka san ai annabi ya hijira amma ya bar wasu, irin su Abu Jandal, irin su Abu Basir, ai kun ga duk suna garin Makka. Yace falamma khalat Makkatu minhum, a lokacin da ya zama gaba ɗaya su ma sun gudu sun bar garin Makka, azabahumullah, ai Allah ya dinga sokarwa mutanen Makka da azaba, bi taslitil mu'minina alaihim, ta hanyar baiwa mumune dama akan su, aka yi fatuhu Makka a shekara ta 8. Wa ghalabatuhum iyyahum, wa galabatuhum iyyahum, da yanda musulmai suka rinjaye su, galabatuhum iyyahum, wa hakama fihim suyufahum. Ku duba yanda Allah subhanahu wata'ala ya ba takubban sahabbai dama akan kafiran Makka. Ai kaga da duk ba haka ba, sai da duk wani musulmi ya bar garin ko. Wa awghatahum ardahum, ku duba yanda Allah ya gadarwa musulmai da gonakin kafiran Makka, wa diyarahum, da gidajensu, wa awghatahum ardahum wa diyarahum, ko wa amwal gare shi nan, wa amwalahum. Fil ayati aidan ta'awilun akhar, ya ce game da wannan ayan ba a rasa wani fassaran na daban, amma dai mun ɗauki wannan fassaran saboda ya dace da karatun mu ko. Sai ya kawo hadisi da isnadi kamar yadda muka saba, zan dan karanta in cilla zuwa ga sahabin. حدثنا القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله بقراءتي عليه, كاغا القراءة على الشيخ kenan na karanta ne a wurinsa, ana kiransa al-ardu, har dai zuwa ga Abi Burda, wato dan Abi Musa al-Ash'ari, daga babansa Abi Musa al-Ash'ari, shine Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, sahabi ne. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, anzalallahu alayya amanaini li ummati, Allah ya saukar min da aminci guda biyu ga al'ummata, aminci biyu. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim, babu yanda zai Allah ya musu azaba alhalin kai kana cikin su. Wa ma kana Allah mu'azzibahum, Allah ba yanda za a yi musu azaba wa hum yastaghfiruna, alhalin suna neman gafaran Allah. Fa idza madaita, da zaran ka rasu ya Rasulullahi, taraktu fihim istighfara, zan bar istighfari a cikin su. Ba komai, saƙon da hadisin ya kumsa ai saƙon ya inganta, sai dai kawai shi hadisin ne ake cewa mauqufi ne, an gane ko? Mauqufi ne, kuma yana da ɗan rauni a isnadi saboda Isma'il ibn Muhajir a cikin isnadinsa, wanda Isma'il ibn Muhajir mutum ne mai ɗan rauni ta ɓangaren hadda, Allah ne mafi sani. Wa nahawun minhu, akwai abin da ya kama da wannan, qauluhu ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga duniya duka, duniya duka. Ya fita wannan. Wa qala alaihi salam ko ana amanun li ashabi, kun gani nan ni amana ne, ma'ana aminci ne ga sahabbaina. Kenan asfa'as manzon Allah na raye, to sahabbai suna cikin wa? Kun tuna wannan hadisi ne, wannan sahihi fa. Shi yasa ma yake cewa wa innahu in zahara wa ana fikum fa ana hajijuhu. Yana magana game da wa kenan? Dajjal. Yace in Dajjal ya bayyana ina cikin ku a raye, fa ana hajijuhu, ni ne za mu gwagwarmaya da shi, ba ku da matsala in Dajjal ya bayyana cikin ku. Kaga annabi amana ne. Akwai ran da hadisi ya tabbata aka ji wani irin ƙara gararam, sahabbai kowa ya ɗau makami, aka yi bayan gari a guje inda aka ji ƙaran. Suna tafiya sai suka ga mai gidan duka annabi Muhammad yana dawowa, yana ku koma an yi maganin matsala. Wallahi ya ce musu ku koma an yi maganin matsala, an gama. Haka riga ku fita har an ɗauki mataki ce kenan. Ashe annabi samuwan shi cikin al'umma aminci ne ko ba aminci ba? Aminci ne, aminci ne. Annabi fa yake magana yanzu da Allah, ke a matsayin ki na mace, sai mijinki ya ce zo ki raka ni Ƙarfe 11 dare, ɗan tsakanin mu je can mu siyo tsire mu dawo. Eh, za ki ji kin samu courage ko da ƙarfin gwiwa, tunda tare da shi ne aje ba komai. Amma da ke kaɗai zai ce ke kaɗai je ki siyo tsire ƙarfe 11, sai ki ce ya za ya fita cikin daren nan ko? Amma inda shi sai ka samu ƙarfin gwiwa. Mata ce kawai in mijinta yana gida, kowane ƙara ta ji a gidan ba ta jin tsoro, saboda ta san akwai ɗan gwagwarmaya. Amma idan aka ce ya yi tafiya baya gidan, ko cokali ya faɗa a kicin dararam, sai gabanta ya faɗi. To wannan fa kawai miji ne a gida mace take samun aminci, tunda ta san da yana nan ba ta da wani damuwa, ko mai ya taso ta san insha Allah zai tsaya kai da fata ake cewa, ba kai da kafa ba. Nasiru zai ban karama shi da a Hausa. An fahimta ko? To ala ayati halin dai an dai gane. To Allah ya sa albarka. To nan sai aka ce manzon Allah ne da kansa fa ya ce zai tsaya mana akan komai. Ai kaga ba mu da damuwa ko? Shi yasa za mu ga amfanin sa har tashin alkiyama. Eh, kila aka ce min albida'i, ba za mu fada mu wata wa bid'a ba. Wakila wasu suka ce min al-ikhtilafi wal fitani, ba za mu fada cikin saɓani ba da za mu kafirta juna, muna bid'anta da juna, ba za mu fada cikin fitintunu ba in dai annabi na raye. Kuma wallahi duka malam ba wanda bai faru ba. Da annabi ke raye ba wani dan bid'a. Duk wayannan yan bid'an daga baya suka zo. Da annabi ke raye ba wani saɓani tsakanin sahabbai da suka koma suna kafirta juna, babu. Da annabi na raye duk wata fitina tana bacci. Sai da ya mutu ne Abubakar ma ya rasu, aka kashe Umar. To kashe Umar shine gate da ya kulle kofan fitina, kamar yadda ya zo hadisin Huzaifa, yaushe fitina za ta bayyana? Yace yanzu tana kulle, ya ce sai an buɗe ƙofar ta. Umar ya tambaye Huzaifa ko, ya ce Huzaifa, buɗe ƙofar fitinan za a yi ko karya ta za a yi? Yace Umar, wallahi tallahi karya ta za a yi. Yace to tunda ko karya ta za a yi, ba za ta ƙara kullewa ba. Shek, wace ƙofa ake kullewa? Wacce aka buɗe cikin aminci, amma da ka zo ka kakkarya ta, ta ya za a yi? An samu matsala, bayan da za a yi ta ƙara kulluwa. Shi ne har maruwaci ke cewa amma Umar ya gane waye kofan? Ya ce wallahi ya gane sarai, ya san shi ne, shi ne kofan. Da aka kashe shi sai ya zama an karya ƙofar. Tun daga nan fitina ta fara. Ana kashe shi mai biyo baya? Kashe Usman. Ana kashe Usman mai biyo baya? Kashe Sayyidina Ali. Kun gane, ana kashe Sayyidina Ali mai biyo baya? Sanya ma Hassan guba, shi ma ya mutu. Haka fa fitintunu kawai, yaƙi tsakanin khawarijawa da kaza a Nahawan ko bayyanan Shi'a, bayyanan waye, bala'i kawai ba kakkautawa, fitintunu. Amma da annabi na raye fa ko ɗaya babu. Allah ya mana muwafaka. Qala ba'duhum ar-rasul huwa al-aman al-a'zam. Manzon Allah shine aminci mafi girma, ma asha, matakan yana raye, wa ma muje damat sunnatuhu baqiya fa huwa baqin. Amma ku sani, matakan sunnan annabi na nan, to fa annabi ma na nan. Annabi na nan hissiyan ko ma'anawiyan? Ma'anawiyan, a ma'ana. To a riƙe sunna da kyau. Fa iza umitat sunnatuhu, da zaran an kashe sunnar annabi, fantadirul bala'a wal fitana, to kowa ya jira bala'i da zai faru da fitintunu kawai. Wa qala Allah ta'ala inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah da mala'iku suna salati ga annabi, ya kuma su imani ku yi salati ga annabi, ku yi mai sallama, ku miƙa wuya gare shi, miƙa wuya ya fita. Abana Allah ta'ala fadla nabiyyi, a nan Allah ya bayanin fadlan annabi salatihi alai, cewa shi da kansa yana mai salati. Summa bi salati mala'ikati, mala'iku suna salati. Wa amara ibadahu bis salati wat taslimi alai, ya umarci bayinsa su salati su mai sallama. Wa kad haka Abubakar bin Furak, Abubakar dan Furak, kaji sunan nan ko? Abubakar ibn wane? Furak, malami ne babba, mutumin kirki, an gane, amma dai ya jarabu da ilmul kalam. Yana daga cikin wanda Allah ya jarabe su da ilmul wa, shine Muhammad ibn Hassan ibn Furak. Ya daɗe da mutuwa, a cikin ƙarni na biyar farko farko ya rasu, ƙarni na biyar farko, 406, 406 ya rasu. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. An gane wannan ko? To.
To mafiya wannan tarajum da nake bayani, wani ya rayu lokaci kaza ya mutu kaza, suna cikin Siyar A'lam an-Nubala. Duk mafi yawan su Zahabi ya kawo su. Kalla ma ga wani malami da ya rayu kafin Imamu Zahabi ya zo kuma sunan shi yayi yawo, face Zahabi sai da ya tarjaman sa. In ba ka samu a nan ba, ka duba irin su Albidaya wan Nihaya ta Malam Ibnu wa. Shi ko kaga ya ɗauko tarihin duniya ne daga farko, ya ɗauko tun daga farkon halitta, ya ɗauko tarihin duniya zuwa inda aka tsaya a zamanin sa, ya ce to iya nan ne tarihi ya ƙare, 'yan baya sai ku ɗaura. Hai, malaman nan, malaman nan kaman kwamfuta ko. Yake cewa anna ba'd ulama, lalle sashen malamai, ta'awwala qawluhu alaihi salam, sun yi tawilin faɗin annabi da ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah, Allah ya sanya farin ciki na ni dai inji ina sallah kawai. Annabi sallah daɗi take mai. Kun tuna wannan? Sai yasa ake son mutum ya ɗauki ibada a matsayin wani abu wanda yake cikin nishaɗi. Allah malam, ɗazu majalisin bayan asubahi a masallaci nake bayani cewa wato bai dace ba in muna azumi mu dinga nunawa a zahiri kamar muna cikin bala'i, har arna su dinga ayya sorry fa, ayya ayya, wato Allah ya jarabe ka da bala'i kenan. Ko ba haka? Ka san wani yana azumin sai ya ta nuna wani kasalanci kaza kaza, har kaga arna suna tausaya mai, irin ka gani ka je kana musulunci, da ka zama kirista irin mu da ka huta, ayya sorry ayya. Ka saki jiki ka nuna musu kai, ai ba a son nuna bayyana rauni a gaban maki. Me yasa aikin hajji annabi ya ce a yaye kafada nawa? Ɗaya. A dawaful wa kenan? Qudum. Aka ce ka buɗe kafada guda ɗaya. Kuma zagaye nawa na farko? Uku na farko ai 440, gudu gudu, sassarfa, tif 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 haka, saboda ba a so mumuni ya bayyana wa rauni a gaban makiyinsa. To babu kyau muna ibada mu dinga yi da wani kasalanci, ko kana zaune da arna a ofis an kira sallah, ce to mu dai na mu tazo ta gan mu, bari mu tashi mu tafi kuma. Wai naka ta ganka. Allah ya kyauta. A nan kun ga manzon Allah cikin nishaɗi fa yake cewa Allah ya sanya farin ciki na ne a sallah, bai ɗauki sallah wai alaƙaƙai ba. Shi kuma lokacin buɗe baki ma cewa yi kana da farhatan, farin ciki nawa? To ba ka zo buɗe baki ba kana wani miƙa kana alhamdulillah dai mun dai soke alaƙaƙai, mun dai rabu da wahala. Azumin ne kake cewa alaƙaƙai, baka da ta'addub ne ma Allah. Akwai malaman fa usul fiqi da suka kyamaci a kira shari'an da Allah ya dora mana da suna at-taklif. Suka ce dan me za a ce mai taklifi kamar wani nauyi? Ba wani nauyi a ciki. Allah ta'ala ya shar'anta mana abin da za mu iya ne cikin nishadi, ko ba gaskiya ba ne? Kuma ya ce fattaqullaha mastata'tum, kuma wa ma kallafahum illa ma yastadi'una. Iya abin da za mu iya ne Allah ya kallafa mana, ba wani tsanani. Raka huɗu ne tsanani? A raka hudun ma aka ce liman kada ya tsawaita, har Mu'azu ya tsawaita aka ce kai fattanun ne, aka aibanta shi. To me tsanani? Wata rana ba ma azumin, in muka yi kari na safe ba ma cin komai har magariba, kuma ba ma azumin wallahi. Da yawan mu dai mazan nan muka karya muka kama bige-bige, ba ma kada lokacin cin abincin rana. Allah ba ma azumin ma ba ci kake yi ba. To ballantana kuma akwai ibada ma, kuma sai ka je kana nuna wai an dora maka nauyi alaƙaƙai, har kana cewa arna sai aka jaje. Yace ala haza, akan wannan ko ai fi salatin lahi ta'ala alayya, a wata fassara kenan, Allah ya sanya farin cikin manzon Allah cikin salatin da Allah ke masa da mala'ikunsa, wa amrihi al-ummata bidhalika ila yawmil qiyamah, da yanda aka umarci al'umma da haka har zuwa ranar wa. Wassalatu min al-mala'ika, wannan salati da mala'iku ke yi, wa minna da namu, lahu ga manzon Allah, du'awun shine addu'a da muke masa. An gane wannan ko? Wa min Allah azza wa jalla, amma in ana magana Allah ne to rahama shine rahama. Kun ji wannan? Shine wane? Rahama. Duk da wannan maganan fa akwai wanda suka rona na ku duba maganan Usaimin da wasu daga cikin malaman tafsiri, amma dai na karanta Usaimin din a ƙarƙashin ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. Ku duba ma sharhin da yau bai kuniya da sauransu, inda yayi tafsirin fati abin nan bismillahir rahmanir rahim, ya ce masu cewa ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama suke fassara salawat da rahama, kuma rahama shine salawat. Yace kuskure ne, domin al-aslu fil adaf annahu yaqtadil mughayara, in aka yi adafi ya kamata ya zama ba ɗaya ba ne kenan, salawat daban, rahama daban. Yace me fa'idan a ce ula'ika alaihim salawatun menene min rabbihim wa rahama, sai ya zama ula'ika alaihim rahamatun wa rahamatun.
Rahamatun, a ce duka abu nawa ne? To ya zama kawai repetition ai. Amma al-aslu fil kalam at-ta'sis, ko al-aslu fil kalam duna tikrar. Asalin aka yi magana aka ƙara yin wata, to kace sabuwar magana ce, kar ka ce repetition. Araftum? To a nan sai ya ce wakila yusalluna yubarikun, aka ce suna salati, ai suna sanya albarka, san barka kenan. وقد فرق النبي حين علم الصلاة عليه بين لفظ الصلاة والبركة. Kar ku manta lokacin da annabi yake koyar da mu salati a gare shi, ya bambance akwai salati akwai kuma albarka. Ya ce Allahumma salli ala Muhammad, da ya gama ya ce wa barik ala. Kenan kaga salati daban, barika daban. Wasu nadhkuru hukumar salati alaihi, kar ku damu da sannu za mu bayanin hukuncin salati ga manzon Allah nan gaba, in ji malam Alqadi Iyad. Wa zakara ba'd al-mutakallimina, akwai malaman ilmul kalam sashe sun ambata a tafsirin hurufin nan na kaf ha ya ayin sad, suratu Maryam aya ta farko, annal kafa, wai wannan kafin na kaf, ai kifayatullahi ta'ala li nabiyhi, Allah ya isar wa annabi, wai fasaran shi kenan. Qala ta'ala alaysa Allahu bikafin, dama Allah bai isa bawa ba, wai bikafin, to kafin nan harafin kafin kenan. Hadda hujja ta kawo. Walha, wannan ha'un kuma hidayatuhu lahu, Allah ya shiryar da manzan Allah kenan. Qala ya ce wa yahdiyaka siratan, Allah ya shiryar da kai hanya miƙaƙa, kaga ha'un kenan. Wal ya'u da aka ce kafa ha ya, to ya din ta'yiduhu lahu, Allah ya ƙarfafa manzan Allah. Qala suka ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil, Allah shine ya karfafe ka da taimakonsa da mumunai. Wal ainu, sai mu je ainun, ismatuhu kenan lahu, Allah ya ba annabi kariya, isma. Qala ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah ya baka kariya daga sharrin mutane. Ma'anan ayan nan, in Allah da ba wanda ya sai kashe manzon Allah har sai ya gama isar da saƙon Allah, kuma ba a kashe shin ba ko ba ana magana wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai baka kariya, wai shine babu wanda zai iya cutar da shi ba kwata kwata, ba haka ake nufi ba. Da in ka ce haka ake nufi, to me yasa a yaƙin Uhudu aka fasa mai kai? Me yasa a yaƙin Uhudu aka cire mai haƙora? Me yasa aka fasa mai gwiwa? Me yasa aka ba shi guba kuma ya tauna, har sai da ya tauna aka ankarar da shi, bayan sahabin shi ma shi ya riga ya ma ci, annabi ya jefar ya tofar. Wannan lasan kawai da yayi, ya faɗa wa Aisha gab da ya mutu, ya ce ina jin wannan guban da tsinaniyar ba Yahudiyar nan ta ciyar da ni shi yana taso min. Ni na ce tsinanniya saboda ai kun ga yaran ma ya kama da nawa. Yawa, an fahimta ko? An gane ba wai shi ba ne, shi kasan yana da dattaku, baya tsinuwa bi ta'yini, amma mu kasantuwan ta cutar da manzon mu, kaga ta cancanci komai a wurin mu. To ya ce yana jin wannan abin nawa na taso mai, har ma ake magana wai annabi mutuwa yayi ko shahada yayi. Ibnu Kasir ya tattauna wannan matsala a tafsiri, annabi mutuwa yayi ko shahada yayi, wanne kuka zaba? A aka ce duka biyu. An gane ai, yayi shahada kuma dai lura da cewa yayi rashin lafiya, yayi rashin lafiya ya rasu, kaga ta nan ɓangaren ya rasu ne yanda ake rasuwa. Lura da cewa an bashi wannan guban kuma ya ce ya ji abin nawa, to sai Allah ya haɗa mai falala biyu, falalar rasuwa da rashin lafiya da falalar shahada, saboda wata ta bashi wani abu kuma ya ce ya daina taso mai. Araftu? Allah ya kyauta. To kaga ƙarshe dai annabi ya kira ta ya ce me yasa kike min wannan abu? Ta ce wallahi na yi ne da gangan, dan in kai annabi ne hakan ba zai kashe ka ba lokaci guda, in kuma kai makaryaci ne kana ci sai ka mutu, kowa ya huta da kai. Ta ce gashi ka sa a baki baka mutu ba, alaman dai da gasken kana da kamshin gaskiya. Ya ce don haka kika yi min wannan abin? Ta ce shi ne kawai illa iyaka. Annabi ya ƙyale ta a farko bai kashe ta ba. Ina sahabin nan da ya ci, yana ci sai ya mutu. Sai danginsa suka ce wallahi abu mana haƙƙinmu, shine annabi ya ce to a kashe ta. Amma za ka ji a ruwaya kamar tana cin karo, sai a ce annabi ya ƙyale ta bai kashe ta ba, kamar yadda ya zo a cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya. Sai kuma a wata ruwayan ka ji an ce an kashe ta. Kashe tan da aka yi, wa'incan dangin ne suka zo suka ce sai an bi musuwa haƙƙinsu, shine aka kashe ta. Amma shi annabi ya yafe mata.
An gane wannan ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina jin duk wannan sun faru da manzon Allah ko ba su faru ba? To ashe ba shi ba ne ma'anan wallahu ya asmuka minan nas, wai cewa manzon Allah kwata kwata ba wani mummuna abu da zai wa. A akwai abubuwa da suka same shi marasa daɗi da yawa, amma ya faɗa walau kuntu a'lamul ghaiba lastaktartu min al-khair wa ma massani su. Ashe kaga ya musu su kenan. Ku daura, ku daura, ina ne? Kada mu bige da tafsiri kuma ko? Sai sadun ne? To sadun kuma salatu huwa kenan alaihi, shine salatin Allah ga annabi da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. Wa qala ta'ala wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa. Idan suka haɗe mai kai, akwai ruwa tazahara ko tazahara alaihi fa inna Allaha huwa wa, to Allah shine majibincinsa, wa Jibrilu da mala'ika Jibrilu, wa salihul wa da kuma sauran wa mumunai, wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, mala'iku kuma bayan haka su ma masu taimakawa ne. Wannan kar ku manta ta soka ne akan matan manzan Allah guda biyu, an gane ko? Wasu na cewa Aisha da nawa Hafsa, wanda kun dai san gidan manzan Allah shi ma gida ne irin gidan kowa, sai dai da bambanci ta ɓangaren cewa ma har sauƙi sauƙi gidansa akan gidan wasu. Yanzu mutum zai yi mata biyu ne kawai wani lokaci, ko mata uku ko huɗu, amma in suka yamutsa gidan wani sai ya hijira ma. Haka ne? Yawa, akwai wanda ma sai ya fita aiki sai a kira shi, ga suna a police station, wannan ta fasa mu wannan kai, sai ya zo ya belin ɗinsu. To amma manzan Allah ya aje guda 11, duk da cewa Khadija ba ta rayu da kishiya ba, ita bai taɓa ƙarin aure akan Khadija ba sai da ta rasu. Shine ya zo ya auri su Sauda ko da Nanawa, suna daga cikin na farko farko. To wa'annan su ne suka ga kishiyoyi. Dan Aisha ta ga kishiyoyi kusan guda bakwai, tana nan aka auro wannan, aka auro wannan, aka auro, aka yi ta auro su. Kuma a haka ya ce na fi son ki. Ba wani sako ba ne a nan. Ka san mata da yawa idan mijinsu ya ƙara aure sai su ƙarya ne ba ka son mu. To ga annabi aka cewa ka fi so a duniya, ya ce Aisha, kuma ya mata kishiya bakwai. Wannan karatun ya fita? Ya fita ta gaba ko banda ta baya? Yace wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul wa wal malaikatu ba'da zalika. Al ya ce maulahu ɗin nan da ya ce majibincin sa, ai waliyuhu kenan ko? Allah shine waliyinsa, wa salihul wa kuma da managarta daga cikin mumunai. Kila aka ce al'anbiya ana nufin annabawa ne, wa kila aka ce al mala'ika ana nufin mala'iku, wa kila aka ce Abubakar wa sayyidina Abubakar da Umar ake nufi. Allah dai ya sa a dace. Wa kila wasu ma suka ce Aliyu ake nufi, Aliyu. Wa kila wasu suka ce al mu'minuna ala zahiri, a bar kalmar mu'minan nan akan zahirinta. Duk wani mumuni ma mataimakin wane ne? Mataimakin manzon Allah ne. So wannan ayin tana ɗaya daga cikin ayin da take nuna cewa idan matan annabi suka haɗe masa kai fa za su tada mai hankali, to Allah na iya watsi da su, kuma shi annabi ya kwantar da hankalin shi. In su sun mai bore to yana da mabiya, Allah na tare da shi, mala'ika na tare da shi, mumuni suna tare da shi. Shi yasa a suratul Ahzab ma aka ba su zaɓi, annabin zama da annabi amma a yi haƙuri da gida irin na ustazu. Mafhum? Ko dai zama da shi amma a yi haƙuri da gida irin na ustazu, ba maganan wani kaɗe-kaɗen banza, ba maganan fina-finan banza, ba wani maganan ai ta fita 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 anyhow. Gida ne da za a zo na amma fa da kamun kai da mutunci da kiyaye dokokin Allah gwargwadon iko. In kun zaɓi wannan ya ce to ku zauna. In kuma kuna ganin annabi ya takura ku, auren ustazu wahala ne, a tattakure ka, to shi kuma matsayin shi ya wuce matan shi ta zama ballagaza. Saboda haka ku zo, Allah zai faɗi nawa nawa zai ba ku, kowa ta ja jari kafin Allah ya bata wani miji ta aure. Amma shi gidan annabi dole a ba addini. Kuma ya tara su gaba ɗaya ce kun ga dai zaɓin da Allah ya baku da kansa, to kowa ta je ta shawara da iyayenta, ni ko rabuwa da ni. Aisha zo ki je ki shawara da iyayenki. Tace ni akan ka ne sai na yi shawara da wani kai din? Tace eh, kada yake yanke hukunci, kin ga ke yarinya ce karama. Tace ba wanda zan yi shawara da shi, ni na zaɓi zama da kai duk tsanani duk wuya.
Ta zauna da manzon Allah, aka ci gaba da haƙuri, akwai ko babu. Kun gane wannan ko? Haka suka rayu har annabi ya rasu. Kuma wani ƙarin haƙurin fa da za a yi aka aure annabi, ko da annabi ya rasu shekarun ki 15 ko 16, ba ki da aure har mutuwa. Aisha dududu ba ta wuce shekara 16 ba annabi ya rasu. Kun gane Hausa na? Ba ta ƙara aure ba har ta mutu, kuma ta shekara kusan nawa? 60 da wani abu, amma ba ta ƙara aure ba. Wannan ma shi yasa ya ce ki fai shawara da iyayenki, amma duk wannan abin ba ta damu da shi ba, haka ta zauna. Dan ko ba komai za a tashi a lahira tana matan wa? Matan annabi. Kuma a duniya ita uwa ce ga duk wani wa mumuni. Kuma akwai wani matsala da malaman fiqh suke kawo, a ce wane ne yassa kuma uwarsa? Yassa ce kuma sai ka ce me? Uwarsa ce. Sai a ce wanda yassa ta auri annabi. Duk wanda yassa ta auri annabi kamar Abubakar da Umar, to za ta zo ta ce baba ina kwana, ya ce mama lafiya lau. Wallahi tallahi, wa azwajuhu, duk matan annabi mamanka ne. Abubakar ba mai imani ba ne? Ina kwana baba, lafiya kalau mamana. Shi saboda ya haife ta, ita kuma saboda Allah ya ce mamansa ne. Wa azwajuhu. To waye ke da wannan matsayin zai yadda ya rasa shi? Shi yasa kusan duka suka zaba ko? Wata ce dai mara rabo wanda annabi ya tare da ita, ya zo kusa da ita ce ina neman tsarin Allah daga gare ka, ya ce to kin nemi tsarin da bai girma ko, to tafi gidan ubanki, ila haqibi shikenan. Ita haka auren nata ya kare, ba ta je ko ina ba. Har tattaunawa ake game da ita wannan matan, to tunda annabi ya sake ta ko ya ce ta tafi gidan babanta, za a iya aurenta ita bayan annabi ya aura? Kun gane Hausa na? Tunda ita ai sun rabu. Wasu suka ce za a iya aurenta dan manzon Allah bai kusance ta ba, bai santa a matsayin ya mace ba, kuma ba ta cikin matan shi a lahira. Wayannan ma an yi preserving ɗinsu ne saboda matan shi ne a duniya da ina da lahira, saboda yanda suka yi haƙuri da rayuwa da shi, ɗan gwagwarmaya, ɗan da'awa, babu talaka sosai fitik, suka yi haƙuri aka yi ta wannan rayuwar ba ta damewa hankali ba, to sun cancanta a saka musu da gida da aka bashi su rayu tare. Yasa ka san ya fi kowa aljanna madaukakiya ko, to da matan shi a ciki za su rayu. Sallallahu alaihi wasallam, duk daɗin da zai ci tare za su ci, yanda aka wahala awa a tare. Ina jin fasalin nan fa ya ƙare. Al-faslu tasi, fasali na tara. Amisha ya ce fi ne ko fi ma tadammanatuhu suratul Fath. Zami bayanin abin da wata sura ta kumsa, suratul Fath. Inna fatana min karamatihi, na karamomin annabi Muhammad. Ita suratul Fath shek ta ƙunshi karamomin annabi, kuma ta ƙunshi bayanin darajar sahabbai. Ban tunanin a Qur'ani kakaf akwai surar da zaka samu darajojin sahabbai da yawa irin suratul wa. Shi yasa Abubakar ibn Abi Dawud yake cewa cikin Ha'iyya, wa fil fatihi ayun fi sahabati tamdahu. Idan ka karanta suratul Fatihi zaka samu ayoyi birjik suna yaban sahabbai. To kaga cikin ta yaban annabi, kuma cikin ta yaban wa ila yau. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce inna fatahna laka fathan mubina, mu muka yi maka budi mabayyanin budi, wato mun baka cin nasara kenan. Wasu ce ana nufin fatuhuwa Makka, wasu suka ce a'a ana nufin sulhul Hudaybiyya. An gane ko? Sulhul wa kuma musamman suran can gaba ta magana game da sulhul Hudaybiyya din. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, dan Allah yana so ya gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka in ma ya gabatan, wa ma ta'akkara, da abin da ya jinkirta in ma zaka yin, wa yutimma ni'matahu alaik, Allah yana so ya cika ni'imarsa akan ka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma ya shirye da kai hanya mai kakka, wa yansuraka Allahu nasran aziza, Allah yana so ya taimake ka taimako mabuwayi. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, Allah shine wanda ya sokar da natsuwa a zakatan mu'minai, liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani tare da wa imanin su. Walillahi junudus samawati wal ard, ku sani rundunan sama da ƙasa na Allah ne. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance mai tarin ilimi, Allah ya kasance mai hikima. Liyudkhila almu'minina wal mu'minat jannatin, Allah yana so ya shigar da mu'mine mazan su da matan su gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, koramuna gudana ƙarƙashin wannan aljanna, khalidina fiha, halin kasancewan suna dawama a cikin aljanna din. Wa yukaffira anhum sayyi'atihim, Allah yana so ya kankare musu wa kenan? Zunubansu. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima, hakan ya kasance a wurin Allah rabo ne babba. Wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqat, Allah yana so ya azaba ne ga munafikai maza da mata, wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mata, azzannina billahi zanna saw, wanda suke wa Allah mummunan zato, alaihim, ga wa'annan munafikai da kafirai da mushrikai, da'iratu saw, mummunan al'amura za su ta kai komo. Kun ji ko? Saboda haka duk wanda ya zama munafiki ko kafiri, to duk wani mummunan abu akan shi zai ta kai komo, na yau daban, na gobe, duk bala'i dai kawai akan su. To su America ba, yau tsunami, gobe wutan daji, jibi wutan ruwa, gata wutan dutse, haka citta girgizan ƙasa, masoro, hayaki, kanumfari kaza, haka za ka ta jin abubuwan. Fitinan yau daban, ta gobe wa ta gobe daban. Alaihim da'iratus wa gadiba Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su, wa la'anahum, ya tsine musu albarka ko, wa a'adda lahum jahannam, ya mustatalin wata wuta jahannam, wa sa'at masira, tir da wutan jahannama a matsayin makoma. Walillahi junudus samawati wal ard, lalle Allah shike da rundunan sammai da kasai. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. Inna arsalnaka shahidan, to kaga za a fara yaban manzon Allah din. Lalle mu muka aiko ka a matsayin mai shaida. Dama a can an ce inna fatahna laka fatahan, an ce liya gafira, duk manzon Allah yake magana. To nan kuma sai aka ce me aiko shin ma dan a shigar da mu aljanna ne. Yawa, sai aka ce inna arsalnaka, mu muka aiko ka, shahidan, kana mai shaida. Mun yi bayanin wannan a baya. Wa mubashiran, kana mai bishara, wa nadhiran, kana mai gargaɗi, li tu'minu billahi wa rasuli. An aiko annabi ne don ku samu imani da Allah da manzansa. Wa tu'azziruhu, ana jina, ku karfafe shi, wa tuwaqqiruhu, ku mutunta shi, wa tusabbihuhu, ana jin wannan, amma ku tsarkake Allah. Ku duba yin tafsirin ya canza. Li tu'minu billahi wa rasulihi, ai sun ce don ku yi imani da Allah da manzan Allah. Wa tu'azziruhu, to sai ku ƙarfafa annabi din, wa tuwaqqiruhu, ku mutunta annabi din, wa tusabbihuhu, amma ku tsarkake Allah ba annabi ba. Wa ake wa tasbihi? Kana cewa subhanallahi ne ko subhana muhammadin? Subhanallah. Baka cewa subhana Muhammad ko kai kanka ka tsarkake kanka. Wannan sai an koma wurin sahallaj, sahallaj inannu kenan, wayancan masu da'awan komai waye, komai Allah ne. Shine zaka samu yana subhani subhani ma azama sha'ani, wai subhani maimakon wa subhanallah. Ku tsarkake Allah ta'ala bukuratan wa asila, safiya da yammaci. Innal ladina yubayi'unaka, kaga sulhul hudaybiyya ko ba haka ba ne? Wannan bai'atul ridwan kenan. Lalle wa inda suke maka mubaya a bai'atul ridwan, inna ma yubayi'una Allah, Allah suke wa mubaya'a, yadullahi fawqa. Kar ku manta shekara ta nawa? Ta shida. Ba nan ba ne aka yi bai'atul ridwan. Annabi ya so ya je umra, kafiran Maka suka hana. Ya tura Usman ya ce a gaya musu zai shigo, suka ce a'a, ya dai zo a tattauna. Usman ya je aka yi sulhu, to sai ya daɗe bai dawo ba. Sai rumu, wato jita-jita ya dawo cewa ai manzan Allah ka aika Usmana, tuna an kashe Usman. Annabi ya ce yadda an kashe Usmana wallahi sai dai mu kare, dan sai mun ɗau fansa. Ku zo ku mu baya. Aka zo aka yi manzan Allah mubaya'a, ita ake kira bai'atu ridwan, mutum 1400. To wa'annan su ne aka ce wa'inda suka yi manzan Allah mubaya'a ɗin nan suna yi wa Allah ne, hannun Allah na sama hannunsu. Kuma annabi ya faɗa ya ce la yadkhulun nar ahadun bai'a ta hata shajara ko ta hata shajara, ba mutum ɗaya da zai shiga wuta in dai yayi wannan mubaya a ƙarƙashin wannan bishiya. Saboda haka gaba ɗayan su 1,100 nawa huɗu ƴan aljanna ne kaf ɗinsu sosai kam, falala ce bai'atul ridwan. Sai can ga Usmana ma ya dawo, ashe ma ƙarya ne ma ba a kashe shi ba. To amma ba komai, ko ba komai alheri ne, don wasu riga sun samu aljanna sakamakon wannan, ko ba haka ba? Eh, sakamakon cewa an kashe shin har an yi mubaya'a ma wasu sun samu aljanna. Sai kuma gashi ya dawo ya ce ni ba wanda ya kashe ni, kawai tattaunawa ce ta zafi, mitin ne kawai yayi mitin. Eh, an gane wannan ko? Ƙarshe suka aiko Sahal. Annabi ya ce to ga Sahal nan sun aiko a tattauna, ina fatan sunan shi ya bi shi, Allah ya sauwaka muku al'amarinku, don an ce sahalu sauƙi, to sahalallahu amraku. Iso shine dai duka kun san su a can sirar annabi ake samu su. A nan mu dawo nan, Tadammanat hadhihi al-ayatu, wa inna ayoyi sun kumshi min fadlihi, ko bayanin fadlan annabi, wa sana da yabo alaihi gare shi, wa karimi manzilati, da kuma karamcin matsayinsa inda Allah, wa ni'imati ladai, da kuma ni'imar da Allah ya masa, ma ya qasuru alwasfu an al-intihai ilai, wanda siffantawa zai gaza wurin kaiwa magaryan tikewa wurin bayanin. Fa da Allah ya fara jalla jalaluhu bi ilamihi, ya sanar da manzon Allah, ya shelanta mar, shine ilam, bima qadahu lahu min alqada, na abin da ya hukunta mai na hukunci, albayyin, a bayyane, bi zuhurihi, cewa zai bayyana, wa galabatihi ala aduhi, kuma zai rinjaye makiya, wa uluwi kalimatihi, kalmar annabi za ta ɗaukaka ko kalmar Allah, wa shari'atihi, kuma shari'arsa za ta ɗaukaka, wa annahu maghfurun lahu, an ba mu labarin an gafarta mai, gairu mu'akhaz, ba za a kama su ba. Mu'akhaz da fata haka, kar a ce mu'akiz fa, shi mu'akid shine Allah mai kamawa, mu'akhaz maf'ul kenan. To Allah ba zai kama shi ba bima kana wa ma yakunu, da abin da ya kasance ko abin da zai kasance nan gaba. Kaji wannan kalmar bima kana, shine alima ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu iman. Sai ya ce qala ba'duhum, sashe suka ce arada gufrana ma waqa'a ma lam yaqa, ana nufin za a gafarta mai ma waƙa, abin da ya faru, wa ma lam yaqa, da ma wanda bai faru ba. Ai innaka maghfurun lak, kai dai in alinka gaba ɗayanka an gafarta maka. Qala Makiyu, Makiyu ke cewa ja'ala Allahu al-minnata sababan lil maghfira, Allah ya sanya wannan baiwa da aka yi wa annabi ya zamto sababi na samun gafara, wa kullun min indihi, kuma gaba ɗaya daga Allah ne, la ilaha gairu. Ko ya kuka ce minnatan ba'da minna, baiwa ne bayan baiwa, wa fadlan ba'da fadlin, fadala ce bayan fadala Allah ya wa annabi Muhammad. Sun maƙala ya ce wa yutimma ni'imatahu alaika, Allah yana so ya cika ni'imarsa alaika, a gare ka, wa yansuraka, ba nan ba ne, nan ne ko? Kila aka ce da kudu'i, haka ne, man takabbara wa alaika, duk wanda ke ma girman kai zai dawo ya kankan da kai, shine kudu'i. Kuma haka ne, duk masu ɗagawa manzan Allah kai sai ga sun dawo ƙasa. Eh, ina labarin su Hamza farko da suka adawa da musulunci, sai ga su ne manyan kwamandojinsa, yanda ya ga dama haka suke. Ina Umar? Eh, ku tuna lokacin da Umar ya je gidan kanwansa ya ga tana karatun Qur'ani da mijinta, ya ce haka muka baka aure ka bata mana kanwa. Wai musuluntan kanwan shine ya bata musu kanwa. Da ya sharara masa wata mari, ita yarinyar ta shigo tana haba yayi haba yayi, ita ma ya aza mata nata. Wannan fa duka saboda adawan da yake ga addinin wa. Amma yau da suwa muke koyi? Su Umar. Dube yanda makiya wanda ba su san shi a farko, Allah ya sa duk suka yi kankan da kai gare shi, yanda yake so haka za su. Yanzu akan manzon Allah Umar sai ya kashe ka. So nawa ya faɗa da'ani adribu unuka hadal munafiq? So nawa ya faɗa? Ya manzon Allah, ƙyale ni in doke wuyan wannan munafikin. To an gaya wa manzon Allah maganar banza kenan, Umar ya hasala. Amma da su ne masu yaki. Sa Abu Sufyan da ake magana, gwamnan Makka, duk yaƙe-yaƙen da aka yi da annabi waye jagoranta, waye kanikancin yaƙin ma in ba shi ba? Amma yau Abu Sufyan shine wai zai fita yaƙi tare da manzon Allah, ana fatuhu Ta'if da shi, da shi aka yi fatuhu Ta'if, aka cire mai ido ɗaya, ya warke, aka je yaƙin Yarmouk, ya ƙara fita, aka ƙara cire ɗayan idon, ya dawo makaho gaba ɗaya. Akan wa? Akan addinin annabin da yake yaƙa a da. Haka ne, duba abin da Khalid ya mana dan Walid a yaƙin Uhud. In ka ji an ce yaƙin Uhudu an lallasa musulmai, mun samu matsala, ba kowa ba ne ya lallasa mu, Khalid ne ya biyo ta bayan dutse ya mana duka. Amma yau da suwa muke koyi? Da su Khalid. Khalid da ya shigo musulunci ya fara ƙoƙari a cikin addinin musulunci, wallahi har sai da ma ake nema a canfa shi, a ce in dai shine kwamanda a yaƙi sai an ci nasara. Yana cikin kwamandancin yaƙin ana fafata yaƙi, Umar ya yi ko da takarda, in takarda na ta zo maka wannan wasiƙan, to Khalid ka sauka daga kujerar mulki ka ba wani kwamandanci. Yace me na yi? Yace ba abin da kai, na gane nema a canfa ka ne. Mu ina so nuna wa duniya Allah ne ke ba mu nasara, ba ƙwarewanka ba. Amma ku duba yaƙin, la ilaha illallah, yaƙin Mu'uta, annabi fa da kansa ya aje kwamandoji ga sa a jere, Zaid ibn Harisa, Ja'far dan Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha, mutum uku tun daga gida ya nada su, in an kashe wane wane, in an kashe wane wane, haka akwai dilli ya jera su.
Kuma duka aka kashe su. Kwamandojin da Annabi ya naɗa, Khalid dan Walid ba wanda ya bashi kwamandancin, kawai ya ga ya dace, kowa ce Khalid tsaya ka ɗauki tutan nan, ka ɗauka, in ɗauka, in ɗauka, tunda wa'inda Annabi ya naɗa sun rasu, za a zo na ba shugaba. Annabi ya ce fa akazaha Khalidun min ghairi imra. Khalid ya ce bari in zama kwamandan ba tare da na naɗa shi ba. Ya ce kuma ina fata zai zama takobin Allah zararre akan makiya Allah. Sai da Allah ya bada nasara a hannun wa runduna ce da musulmai ba su taɓa gani irinta ba. Ana maka magana wani mutum 100,000 nawa biyu, 200,000, sahabai su 30,000, a 3,000, 3,000, 3,000 suna fuskantar 100,000 wurin biyu. Ɗan Nasiru, wai baka ji bane? Amma ku duba yanda Allah ya bada wa, wallahi sai da Khalid yayi yanda yayi ya kuɓutar da sahabban manzon Allah duka suka gudu. Wannan duka su ne ake magana wanda da yake jiji da kai yana ganin baka isa ba, yanzu zai dawo yanda kace ai haka zai. Ai wannan ina fassara wannan gaban ne, ire-iren wannan misalan suna nan da yawa ƴan uwa musulmi wanda za a ga su suna da kiyayya ga manzon Allah da musulunci, amma sai su dawo wa a wancan da suke kira himar, jaki a farko, ba zuwa yayi ba Madina dan ya kashe Annabi, ya bar wasiya ka kula min da yarana da matana da kaza da kaza, ana bi na bashi duka biya, ni na tafi in samu kuna bakin wake. Kuma wa zai runguma ya yi kunan bakin waken Annabi? Amma yana zuwa sabai suka suna hira abin da ya faru a yaƙin Badar, suka hango shi suka taso, Umar ya kama shi ya ci kurkuɗe shi, ya mai wani mugun ruko ya matse shi ta baya. Da ya je da shi gaban manzon Allah, Annabi na masallaci yana azkar, ya ce Umar rukon nan ya yi tsanani, sake shi sassauta mai. Ce wannan karan ba abin da ya kawo shi face kabis kazanta. Ya ce sake shi ne, fita ku ban wuri. Ya ce in baka da shi da makami a hannunsa, ya ce kafi ni jarinta ne, fita mana. Na ce ka fita. Kuma ya fitan ya ba su ce me ya kawo ka? Ya ce a na zo ne wallahi saboda ya san ko ya kashe Annabi da matsala a waje. Ai to ai sun toshe ƙofa, zai fita sama ne. Ya ce wallahi na zo ne dama ka san a tare da kai akwai ƴan uwana, na zo in je nawa zan biya in fanshe su wanda ka kama a yaƙi kaza. Ya ce a'a wa kai dai ka faɗi me ya kawo ka a garin Makka, ka zo na wuri kaza da kaza da kaza, ko ba haka bane? Ka ce wallahi kai ba dan kana da yara ba da bashi da ka je ka kashe Muhammadu. Abokinka ya ce ya ɗauka zai biya, yara zai kai gidansa duk ya ciyar da su. Shine kace to shikenan, ya ma Allah alƙawari kuma ya ma Allah alƙawari, yanzu ka zo ne ka kashe ni. Ya ce Muhammadu kai kake bani labarin nan a Makka fa ya faru kana Madina, gashi lokacin ba waya. Ya ce na rantse da Allah ba wanda ya gaya maka in ba Allah ba. Wannan abin daga inda muka gama wannan shawarar na ɗau doki kawai nan na taho direct, ba wanda ya kamata ya riga ni kawo labarin nan. Ya ce Allah ne. Ya ce ba na hannunka zan maka mubaya. Kun ga yanda yake mai kiyayya ko ya dawo yanzu wa sai Annabi ya ce Allahu akbar. To sai sahabbai suka ɗauka zai yi ɓanna ne, sai suka shigo da gudu, sai ya ce ɗan uwanku ne ya zama musulmi. Ba haka fa yake, mutum zai zo da wata fuska ya koma da wata wa. Wallahi malam, wannan dai fa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wakila aka ce bi fatihi Makka wa Ta'if, Allah zai bada nasara, za a ci Makka da yaki kuma za a ci wa duk ba a yi ba, duka an yi. Yau Ta'if gashi nan ya zama garin musulmai, garin da Annabi ya je suka mai dukan tsiya. Ko kuma ta hijirar da ya yi zuwa Da'ifa, wai ya ga dangin uwarsa ne, ai dangin uwa akwai tausayi, suka hada shi da yara zo na gariwa, suka mai duka, suka farfasa mai kai da kafa, ya zo wani lambu ko yana wanke jini har ya haɗu da wasu yara. To ka duba, amma yau sai ga garin Ɗa'if ya zama garin manzan Allah. In ka je Ɗa'if yanzu yanzu ɗin da nake maka magana ba arne ko ɗaya. Makkan da ake magana yau tana daga cikin ƙasa a duniya wacce take da 100% Muslim population, ba ta da wani arne indijin ɗan Makka babu. Ba ka fahimce ni ba ne? A ce wani indijin ne ɗan garin Makka amma arne sun ce babu. Ita kowa musulmi ne a ƙasar. Garin da hakkoran Annabi aka yi, yau ka duba ni'imar da Allah ya nuna a wurin, ai ba karamar aya bane. Mu kuma muna faɗi da babban murya, ba wata ƙasa a duniya babu ita da zaka ce ba wakilcin musulmi ko ɗaya, babu ita, ƙarya ne. Ba Uruguay ba ko Paraguay ne. Duk wa'annan ƙasashen da kuke ji wani gwai-gwai da kaje za ka ga Muhammadu, Musa, Aisha, Hajara a cikin garuruwa. Me kace? To Allah ya kyauta. Kasan Wannan duk ni'ima ce da Allah ya wa annabi. Wa qila, aka ce yarfa'u dhikrak, Allah zai ɗaga ambatanka fi duniya, a duniyan nan, wa yansuraka nan ne ko wa yansuruka, zai taimake ka, afwan, wa yaghfiru laka, zai gafarta maka. Nje fa a'lamahu, Allah ya sanar da shi bi tamami ni'imatihi alaihi, da cikan ni'imarsa, bi kudu'i mutakabbiri aduwwihi lahu, ta hanyar kankan da kan masu girman kai cikin maƙiyansa gare shi. Kun ji karatun ya dawo? Wanda suke da girman kai suna ganin bai isa ba, yau sun mai kankan da kai. Wa fati ahammil biladi alaihi wa ahabbi halahu, Allah ya bada cin nasara ga mafi mahimmancin garuruwa ko mafi soyuwansu a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa raf'i dhikrihi, Allah ya ɗaga matsayinsa, wa hidayatihi as-sirata al-mustaqim, an shiryar da shi miƙaƙƙen hanya, al-muballigh, wanda zai kai wanda ya bi hanyar aljannata, gidan aljanna, wa sa'ada da rabauta. Wa nasrihi an-nasr al-aziz, Allah ya taimake shi taimako mabuwayi. Wa minnatihi, da kuma baiwar da Allah ya ala ummati mu'minin, ga al'ummar sa mu'minai, bis sakina, ya ba su natsuwa. Kai da kaga musulmi ka san akwai natsuwa. Wa duma'anina, natsuwan zuciya ko da natsuwan gabbai kenan, allati ja'alaha fi qulubihim, wanda Allah ya sanya a cikin zukatansu. Kaga can as-sakina natsuwa na gabbai, duma'anina natsuwa na zuciya. Wa bisharatihim bima lahum ba'd, kuma da bisharan da annabi yake ta musu ga abin da Allah zai ba su bayan duniyar nan ko, wa fawzihim al'azim, da rabauta da za su samu babba, wal afwi anhum, da kuma afuwa da Allah zai musu afwan, wa satri li dhunubihim, da yanda Allah zai rufe asirin zunubansu, wa halaki aduwwihi fi dunya wal akhirah, za a hallaka duk makiyin annabi duniya da lahira ya hallaka, wa la'anihim, an tsine wa duk makiyin annabi albarka, wa bu'dihim min rahmati, an nisanta su daga rahamar Allah, wa su'i manqalabihim, kuma suna da mummunan makoma. Ya fita kuwa? Ko ka ce munqalab yayi, munqalab shine mummunan makoma. Wannan duka yana ƙara fito da darajar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani abu ne na so in kalla a nan inda yace wasatri li dhunubihim, Allah zai ɓoye zunubansu. Kun san akwai wani case da zai faru a lahira ko, na wani bawan Allah da Allah zai nuna mai zunubansa. Zo duba nan, kai kai wannan, sai ya gan shi gashi nan tare da karuwa suna zina, an nuna mai bidiyon, sai ya ce ni nayi. Nan fa kai kai, sai ya gan shi gashi nan yana wani ta'asar, nan fa nan fa nan fa, duka sai Allah ya gama arrafa mai zunubansa kuma ya tabbatar shi ya yi su. Wallahi a iya tunanin shi wuta zai je. Sai Allah ya ce mai, amma wa'annan zunubai da kai a duniya wa ya san ka yi su? Yace babu. Misali wannan zinan da ya daga shi sai yarinya kaza da yi, wato mutum ne mai saba ma Allah, amma ya iya munafinci sosai, yana ɓoye abin har ya rasu. Ustaz ake ce mai ustaz saboda halin shi bai bayyana ba, ganin shi ake mutumin kirki. To shine abin da ya ji hankali nake so ne magana kan cewa da za a rufe asirin zunuban. Sai Allah ya ce mai, yanda kai wannan kurakuran a duniya ba wanda ya sani, a yau ma na gafarta maka, babu wanda ya sani. Shi yasa manzon Allah ya ce Allah na iya yin afuwa ga kowa, amma banda mai bayyana zunubi. Ai in har mutum ya kai matakin bayyanawa, kaga bai kunyan Allah kenan, bai kunyan mutane. Kullu ummati mu'afan illa mujahidin. Duk wani a cikin al'ummar nan akwai fatan Allah ya mai afuwa akan wani kuskure da yayi. Amma kaga wanda yake bayyana abu akan titi, kana shan taba, kana shan wiwi akan titi, ka rungume yarinya kuna tafiya, kai bi ma'ana kai fitsararre ne, baka kunyan Allah, baka kunyan al'ummar musulmai. Ka biyo mutane da wuka, wai ku yan shara. Tsoho na gudu, liman na gudu, malam na gudu, kowa ba kwa kunya da wukake akan hanya, makamai taɓa taɓa. Duk irin wa'innan ko zai yi wahala kaga Allah bai musu azaba ba. Amma wanda yake da kunya ɗin nan, to ana fatan ma zai karanta saban. Yanzu duk saban da aka ce sai ka ɓoye za ka yi, ai ba za ka saki jiki ba. Kuma har ka mutu ɓoye ɓoyen kake, nuku-nuku kake, kaga akwai alaman imani tare da kai. To dama me ya sharadin shiga aljanna? Ka zamo ma'asumi ko alherin ka rinjaye sharri? Alherin ka rinjaye sharrin ka shine. Ba wanda aka ce ba zai shiga aljanna ba sai ya zama to kwata kwata bai taɓa yi ma Allah wa. Wannan ma matsayin aina annabawa ne da mala'iku. Dukkan mu muna iya kuskure, amma mu zama masu tsoron Allah, masu kunyan Allah. In dai kana ɓaɓɓoyewa in zaka yi, to ana fatan wata rana ma zaka tuba ka daina. A bainar jama'a kawai mutum na saban Allah, Yarinya ta fito ba shigan kirki, tana bayyana tsiraici a gaban kowa tun daga gidansu har jami'a, ta ƙara dawa daga jami'a har wa tsiraici a bayyane. To irin wannan zai wahala ga Allah bai mata wa azaba ba, saboda bayyana saban Allah ko? To Allah ya kyauta. Ina jin a dan daura shek ina ne na yi wasu i munqalabihim da mummunan makoma ko? Sai Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa ɗin na fassara wannan dazu, li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Fa'adda mahasinahu, anan Allah ya irga mana alkhairan manzon Allah wa qasa'isahu, da abin da ya keɓance sa da su, min shahadatihi ala ummati. Na ɗaya dai zai yi shaida akan al'umma da nafsi ga kansa, bi tablighihi risala lahum, cewa ya isar musu da saƙo. Wa qila, aka ce shahidan lahum bit tauhid, an gane ko, zai musu shaida cewa sun kaɗe ta Allah. Wa mubashiran li ummati bis thawab, zai yi bishara ga al'ummarsa cewa Allah zai ba su lada. Wa qila, aka ce bil maghfira, Allah zai musu gafara. Wa mundiran aduwahu bil azab, kuma yana gargaɗi ga makiyansa cewa Allah zai musu azaba. Wa qila, aka ce muhaddiran min ad-dalalati, yana tsoratarwa daga duk wata bata. Li tu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah. Thumma bihi, sa'annan shi manzon Allah, an gane ko, man sabaqat lahu min Allahi al-husna, wanda shi ya riga ya gabata a gare shi a wurin Allah yana da gidan aljanna. Yanzu shi manzon Allah bai da kes ta mu ake ji, domin ya zo innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha wa yu'azziruhu. Kaga kalmar yu'azziruhu an ce su karfafe shi, malam yace ayyujillunahu, su mutunta shi sosai. Wakila aka ce yansurunahu, kaga su taimake shi. Wakila aka ce yubaliguna, su kai makwara fi ta'zimihi, wurin mutunta annabi. Wa yuwaqqiruhu, su mutunta shi fa sosai, ay yu'azzimuhu, su mutunta shi. To da Allah duka dai mu dinga jin darajar manzon Allah a cikin wa zukatan mu. Daga cikin abin da yake nuna wannan, za ku zo ku ji nan gaba da alƙadi ya yi bayani a babun alamomin ƙaunar annabi, babun na nan zuwa. Ya ce alaman kana son annabi na farko a kana mai biyayya. Duk abin da aka ce annabi ya hana, yi ƙoƙari kawa. Don uwana matasa, aski askin banzan nan da yawan ku kuna son alkhairi, amma kuma kuna kasa yi wa manzan Allah biyayya a cikin wa'annan abubuwan da ƙanana ne, ba su da wani girma. Ni ban ga me zai sa ba gashi gashi dai kawai ya sa in je wuta. Me gashi? Annabi ya ce kar ka aske wani ɓangare ka bar wani wa, ka bar shi duka duka, ka bar shi, ko kuma kawa ka aske duka, amma ka aske wani ɓangare ka bar wani ɓangare, annabi ya hana. Amma matasa da yawa sun kasa yi wa manzan Allah biyayya akan wannan. Gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Sun kasa, kuma suna son annabi, wai ka dan mai biyayya nan ka kasa. Maganan taka tufafi, taka tufafi da maza ke yi, taka wando, taka riga, annabi ya ce kada ya wuce idan wa. Ba fa a ce sai ka ɗage shi har wa dole ba, kada dai ka taka, kada ya wuce idan sawunka. Annabi ya ce in ya tsaya nan ma yayi sunnan tazo, kar ya wuce idan sawunka in so samu wandanka dawa da rigarka. Amma haka wani yana nan yana so sai yadi ya kai shi wuta. Me zai rage ka ne in rigarka bata wuce idan wa? Sauran da nasu bai wucewa, me matsala? Ya hana su kuɗi, ko ya hana su lafiya, ko ya hana su ilimi, ko ya hana a ba su aikin da ake ba su in masu sana'a hannu ne, duk bai hana komai ba. Amma ƙananan abubuwa za a ga annabi ya nuna a'a a'a, mu kuma sai mun yi, kuma muna ƙaunar manzon Allah, kuma baka zargi, da gaske ne wallahi. Da yawa matasan suna son annabi, ba ma ka fi san shi bane. Dan in za a ci kashi ga annabi ko a mai rashin mutunci, jarintan da za su yi wani lokaci ma ba dole bane kai ka irinta a wurin yakan me yi. To amma ƙanana ƙananan abubuwa irin wannan da annabi ya hana, sai mu kasa yi masa biyayya a kansu. In dai muna son shi da gaske, mu zama masu da'a. Kai ka hukunta mana, matanka ta ce tana son ka sosai fa, amma in ka ce ki, sai ta ce ka yi haƙuri darling, ina fa son ka sosai, amma wallahi ba zan yi ba. Ki bari, karki abu, ka ce ka yi haƙuri su yi ta, amma wallahi sai an yi. To yau ki mana shinkafa da wake, sai ce dan wake. Ka ce ina shinkafa da wake, ce dan wake aka yi, ka san ina son ka. Dan Allah ka karɓi wannan soyayya? Ka yi shiru malam. To ya za a ka dinga da'awan soyayya baka da'a? Ta'asil ilaha wa anta Tazumu hubbahu, kana ta saban Allah kuma kullun kana wallahi ni masoyin Allah ne, wallahi ina son manzon Allah, wallahi ina son manzon Allah. Kana son annabi, ƙananan abubuwa irin wannan ka kasa. Ke kina mace ya ce kawai ki sa hijabi, hijabi wannan mai tsawo ko shikenan ki kasa hijabi. Sai shigan banza, bayyana tsiraici, bayyana tsiraici dai, bayyana tsiraici dai, bayyana tsiraici dai. Kawai dogon hijabi ki sa in zaki fita kawai shikenan ya zama wani aiki. To wanda ya kasa yau manzon Allah bai yi a cikin yadi yadi kawai, to me kuke tsammani? Mu dawo mu kaunace shi da gaske. Da amfanin wannan karatun dan darajar annabin ya tabbata ne a zukatanmu. Mu ga yanda Allah da ya halice shi ya mutunta shi, to waye mu da zai ce a yi miƙi? Su wanda suka san haƙiƙanin darajar shi, wallahi al'azim suna ɓatawa da ƴaƴansu saboda shi. Akwai wanda ya ce ma ɗansa ba zan ƙara magana da kai ba tunda na ce ma annabi ya hana basusa kana yi. Me basusa kuma? Ɗan uwansa ne aka ce ɗa yake a wurinsa, ya sawa tsakuwa a nan saman kumbansa sai yana harbawa haka, basusa kenan, alkhaz. Ya ce kai zo, annabi ya hana wannan abin, ina da hadisi daga annabi ya ce kada a yi, ba kyau. Ya ce to kawai yaron da ya gaba malam sai ya ƙara ɗaukan dutsen kawai, Allah rabu shi kawai, sai ya ci gaba da ya ce zo kai, ban ce maka annabi ya hana baka ci gaba da na rantse ma da Allah ba zan ƙara magana da kai ba har mutu. Kuma wallahi bai ƙara magana da shi ba har ya mutu. Wannan fa shine annabi fa. To mu ka duba so nawa aka gaya maka, so nawa, so nawa, so nawa, amma kawai ka mai da shi kamar wani banza. Yana magana kawai kana ta abin da ka ga dama. Ana gaya maka annabi ne yace, ba wani malami bane yace maka bai so, annabi ne yace ban san abin nan ba kyau. In hadisin kake so ka zo a buɗe ma Bukhari, Muslim, duk a nuna ma. Ma wallahi malam mutane sun ki dainawa. Ya kamata dai wallahi mu ji tsoron Allah daga ni haku, kowa ya duba inda ya bata ya gyara. Wanda Allah ya mutunta shi, me yasa ba za mu mutunta shi ba? Abdullahi bin Umar bai bata da ɗansa ba, abin nan ɗansa ba Bilal akan wa kuma ɗansa ne. Yace annabi ya ce in mace ta ce zan je masallaci sallah ko jin karatu ko wani abu, kar ka hana, musamman sallah. Amma dai fi sallah a gida ya fi alheri. An gane wannan tarawih ne aka ce su zo da Ramadana, amma sauran salolinsu a wajen Ramadan ya ina. Amma in ta ce zan je sallah a zahar, la'asar, magariba, isha a masallaci, annabi ya ce kar ka hana. Wa ke kawo hadisin nan? Abdullahi bin Umar. Daga wa? Ɗansa mai suna wa? Bilal. Bilal sai ya tashi, ba wancan Bilal mai kiran sallah ba, wani ne. Sai ya ce wallahi ka ga da rantsuwa la namna ahunna, wallahi sai mun hana su. Bayan mata sun lalace, suna kwalliya, suna taba ado, yanzu ba su da kamun kai, wallahi mun hana. Yace kai, ina ce maka annabi ya ce kana hana, kana cewa sai ka hana. Aka ce fasabbahu sabban sayyi'an lam yusma annahu sabbahu mithlahu qat. Ya mai wani irin zagi, mummunan zagi, ya mai kata kata tunda aka yi Ibnu Umar ba a taba jin ya zagi wani irin zagin nan ba. Yace ka tafi, ba zan ƙara magana da kai ba. Duba fa annabi ake magana, ya ce kar a hana, yace sai mun hana. To mu kuma yau kawai sai a ta magana annabin, annabin muna ta faɗin sa da baki da baki da baki, amma ƙananan abubuwa da zai hana mu wanda in mun daina su, wato yanzu kamar taka kayan nan, tattaka kayan nan da muke yi, idan muka jin tattaka kayan nan mu maza, shin amfani zai mana ko cutuwa? Wandan ma bai fi karko ba. Wallahi shek lokacin muna taka kaya can muna asalin gayu. Ai ka gane wa'ina abubuwan ai da an yi su a baya. Ina jin mu har mun gama kusan sanawi ma muna ma kyaman dogayen kayan. To a lokacin nan duk wandunan mu ta ƙasa suke fara mutuwa. Fubinka, jeans ɗinka, ko me kai ta nan yake fara mutuwa. Tun da ka fara ɗage wandonka, wando bai ƙara mutuwa ta ƙasa ba, har ka gama amfana da shi ka taimaka ma wani. To ashe sunnan mu gaba ta kai mu. Abinda da in ka riga ka tattake shi bayan da za ka doka ya mutu kenan wallahi. Sai ka ga shadda mai kyau ka tattake ta a ƙasan kafanka ta mutu. Amma tun da mutum ya fara ɗage tufafin nan sai ya ga kayan da kyansu da tsaftansu. Ka je sallah ga ƙasan wandan baki duk ya kwaso datti. Lokacin ana taka kaya ba haka bane? Amma ya za a yi mai ɗage kaya ma ya ga haka zai gani ya fi tsafta, ya fi tattalin arziki, ba annabazzaranci, ba wulaƙanta arzikin da Allah ya baka. Eh mana gashi kuma ka dace da sunna, kana da lada, kuma ka samu natsuwa cewa yanzu dai A hakan nan ba wani matsala. Amma fa cewa kai wanda ke taka tufafin nan namiji fa, Allah ba zai kalle shi ba ranar alkiyama, in ji annabi, ba zai tsarkake shi ba, yana da azaba mai radadi. Akan me? Kan wani kawai yadi dan China ka je ka ja kanka wannan bala'i. Abin da ya ƙasar idan sawu na tufafin namiji, annabi ya ce yana ina? Yana wuta. A a gama wani sai ya ce ba komai sai mun taka, kuma an jima ya ce ya ji ka san annabi, mu ne Muhammadawa masoya manzo. To a dai tsoron Allah a zamto Muhammadiyuna da gaske. Allah ya ba mu iko mu gyaggyara kurakuran mu. Kowa da irin nashi, wannan ne, wani can ne, wani can ne, kowa da dai irin nashi. Wani ma matan shi yake wa mugunta, shi ma sunna ne wannan. To kowa ya gyara. Annabi ya ce khairukum khairukum liwa, mafi alkhairin ku mafi alkhairi ga iyalansa. Yace na fi kowa alheri ga iyalaina. So mai cutar da iyalansa, yaransa da matansa, shi ma ya saba wa annabi, ba masoyin annabi ne na gaskiya. Ko ba gaskiya ba ne? Duk inda muke batawa mu duba muwa mu gyara. To amin malam, ina ne daidai gaban da za a tashi malam Suleiman? Sun makala wa tasabbihu kenan. Wa qara'a ba'duhum, ko akwai wanda suka karanta tu'azziru, tu'azzizuhu. Kun ji zayin guda nawa? Tu'azzizuhu bizayaini kenan, min al-iz, daga izza buwaya kenan, ku buwayantar da manzon Allah. Ana jin karatun nan? Ku doke shi mutum ne mai wa, mai izza, mai buwaya. Amma qira'a ce fa shazza, wannan bata inganta ba, mutawatira a iya sani na, shazza ce. Wal aktsaru wal azharu, abin da yake mafi yawa kuma shi ya bayyana, anna hadha fi haqqi Muhammad, wannan a haƙƙin annabi ne ko? Shine abin da mafi yawa suka faɗa. Sun maƙala ya ce wa tusabbihu, ku tsarkake shi, fa hadha raji'un ila Allah ta'ala, wannan yana komawa ne zuwa ga Allah. Qala ibn Ata, ibn Ata ya ce jumi'a lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi hadhihi sura, an tattara wa manzon Allah a wannan suran ni'amun muktalifa, ni'imomi daban-daban, min al-fatih al-mubin, na cin nasara mabayyani, wa huwa min a'lamil ijaba, wa huwa min wa yana daga cikin wato alamomin Allah ya karɓa, wal maghfira, kuma an yi gafara, wa hiya min a'lamil mahabba, wannan kuma yana daga cikin alaman ƙauna ko, wa tamamin ni'ima, da cikan ni'ima, wa hiya min a'lamil iktisas, wannan yana daga cikin alama na Allah ya keɓance sa ga kansa, nasa ne, na Allah ne, Allah ma nashi ne. Wal hidaya, da shari'a, wa hiya min a'lamil, kun gane yana ɗauko su ɗaya bayan wa, wal hidaya, wannan shari'a, wa hiya min alamil wilaya, tana daga cikin alama na walitaka ko soyayyen Allah gabawa, an san walaya. Fal maghfira, wannan gafaran da aka yi masa, tabri'atun, kuɓutar da shi ake kenan, min al uyubi, cewa bai da wata aibi. Wa tamamun ni'ima, da aka ce an cika ni'ima a kansa, iblagu daraja al-kamila kenan, an isar da shi zuwa ga daraja mafi ɗaukaka. Wal hidaya, da aka ce an shirye da shi siratan mustaqima, hiya da'awa ila al mushahada. An gane wannan ko? Shine wato ainihin addu'a kira ila al mushahada, zuwa ga ganin wa'insu daga cikin manya-manyan halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa yahdiyaka siratan, ka san da wannan halittun Allah mutum zai samuwa gane girman Allah, dan kana gane girman Allah daga ayyukansa. Wa qala Ja'far ibn Muhammad min tamami ni'mati alayhi, na daga cikin cikan ni'imar Allah, ana jin karatun nan, an ja'alahu habibahu, Allah sai ya sanya annabi Muhammad masoyinsa ne. Mu fa a wurin mu ma cewa da ya habibahu ɗin nan ba daidai ba ne, ya rage wa annabi waye daraja. Dan ka ce ma annabi habibullahi kuskure ne, sun fi so ka ce mai Khalilullah, domin shi ya wuce matakin habibu ma ya kai matakin wa. Suna kuskurantar da masu cewa shi yasa a Dahawi, a cikin alaƙirta Dahawiyya da yazo ya ce wa habibu rabbil alamin, haka ya kira annabi, wa habibu rabbil alamin, wato masoyin Allah. Sai masu sharhi suka ce a'a, gara ka ce wa khalilu rabbil alamin, dan ya ce inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahimu khalila, ikra'u in shi'tum wattakhadha Allah Ibrahima khalila. To saboda haka sai ya ce wa aka sama bi hayatihi, Allah ya rantse da rayuwarsa. Haka ne? Ai mun yi wannan a kusan zaman farko ko na biyu ne. Wa nasaka bihi shara'a ghairihi, Allah ta'ala ya shafa duk wata shari'a wanda ba na manzon Allah ba, annabi ne kadai kasuwansa ke ci. Wa araja bihi ila al-mahalli al-a'la, Allah ya tattaka matattakala da annabi zuwa ga mahalli mafi ɗaukaka, shine can sama. Wa hafizahu, an tsare shi fil mi'raji, lokacin mi'raji. Ana jin wannan ko? Hatta ma zagal basaru, an kai matakin da idansa bai karkace ba cikin abin da ya gani.
Wa ma daga, bai wuce iyaka ba. Wa ba'athahu ila al-aswad wal ahmar, an aiko shi zuwa ga farar fata da bakar fata ko. Wa halla lahu wa li ummati al-ganaima, an halatta mai da shi da al'umma su ci ganima. Ka san annabawan baya ba sa cin ganima, wuta ke zuwa ta kona ganima. In aka yaki aka samu ganima ba a ci a da, amma annabi fa an halatta mai shi da al'umma mu ci ganima. Wa ja'alahu shafi'an mushaffa'an, an sanya shi ya zamto mai ceto wanda za a bawa ceto kuma za a ceta, za a cece shi. Wa sayyida waladi Adam, ya zama shugaban banuwa. Wa qarana dhikrahu bi dhikri, kun san mun karanta wannan fa a baya. An gwama ambatansa da ambatansa. Wa ridahu bi rida, Allah ya gwama yardansa da yardan annabi. In annabi ya gamsu da kai, to Allah ma. Wa ja'alahu ahada rukunai at-tauhid, Allah ya sanya shi ɗaya daga cikin rukunan wa tauhidi. To kafin na wuce, ina paragraph da aka gama ɗin nan, kafin a ce wa qala Ja'far dan Muhammad, to saman shi kaɗan za ku ga wahiyar da'awa ilal mushahada. To zan dawo ne wata fassara, duk da fassaran da su suke yi sufaye tana da ɗan kuskure ne, shi yasa ban yi ta ba. Wal hidaya da aka ce wannan shiriya, kuna bi? Sai ya ce wahiyar da'awa shine gayyatansa ilal mushahada, zuwa gawa ganinsa. Kenan an gayyaci manzon Allah zai je sama dan ya gawa, dan ya ga Allah. Ai kun san mun tattauna game da matsalan ganuwa ganin Allah tsakanin masu cewa ya gansa da masu cewa bai gansa ba, wanda muka yi jam'i tsakani ko muka ce annabi ya ga Allah da idanun wa zuciya, amma bai ga Allah ba da idanun wa goshinsa. An tuna karatun da dai sauransu. Ala ayyati halin madi, kana iya barin matsalan a matsayin matsala da aka yi saɓani. Shin annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba? In ka fahimci asarin Ibnu wa Abbas cewa ya ga Allah, khalas, ba wani abu, ai matsayi ne. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Mu in ya gan shi ma daɗi za mu ji, dan mun fi son hakan ma, dan ya gansa ai ƙarin matsayi ne. In kuma ka fahimci maganar Aisha da take ce maka duk wanda ya ce maka annabi ya ga Allah gaskiya ya ƙarya, kenan a zahiri kamar ita ya gaya mata bai gan shi ba tunda matarsa ce. To in ka ɗauki wannan ma ba matsala ba ne. Ina nufin dai ba wani ta jijiyan wa akan wannan matsalan, tunda ana maganan annabi ne. Inda zaka tada jijiyan wuya shine wani shehi ka shigo ɗakin sa ya ce kash kash man dalha, baka da rabo, baka da rabo, yanda wani shehi yayi ba, ya ce a yanzu nan Allah ya bar nan, Allah ne ma ya bar wurin. Yana akwai yanda ba Allah. Kuka gane, sai su dinga magana ba sa ma hararo illata. Saboda haka sai su ce su suna ganin Allah, suna ganin Allah. Shine sai kaga an kulle zakiru a cikin ɗaki cikin duhu, sai a ce ba zai ci abinci ba na kwana kaza, ba zai fito waje ba, sai a bashi wani zikiri ana ce mai tarbiyya, sai ya ta bugawa, ya ta bugawa, ya ci abinci fa jama'a, a ce a'a ai ka ci gaba ne, ya ta buga, a ce jama'a abinci fa, in fa ana so a gane me ake yi fa, abinci fa, a ce aka ci gaba ya zakir, sai ya ci gaba. Can ban ya ji bala'i kawai ka fara ganin wani sassa haka, sai ya ce na fa gan shi, sai a buɗe mai ƙofa. Wallahi na gan shi. Ya hakura, Allah kyauta. Ba shi ya gani ba kawai ya gane ya ga azaba. Yaushe za a zo haɗa ka da wannan wai da sunan tarbiyya? Sai a ce tarbiyya. Duk wanda kuka ji yan ɗariƙan nan na abin nan Tijjaniya galibi suna cewa ya tarbiyya. Daga cikin kuskuren wannan tafiyar na yan haƙiƙa da ake cewa, wanda har su kansu ma za ka ga a cikinsa akwai masu tsine ma wa'annan albarka ko, shine za a ce wane ya yi tarbiyya. To duk wanda ya tarbiyya ma'ana ya ga Allah, shi ma kuma ya zama Allah. So da ya fito zai dinga zikiri, bai bukatun ya ce la ilaha illallah, sai dai ce la ilaha illa ana, ba an bauta da gaskiya sai ni, dan shi ma ya zama Allah, yayi tarbiyya, yayi wusuli kenan. Su ne yan haƙiƙa, yayi fana'i, su ne yan wahdatul wujud, komai ya zama Allah har shi kanshi. To bai bukatun ya ce subhanallahi kamar yadda na gaya muku, sai dai cewa subhani. A wurin shi har kare Allah ne, a wurin shi har alade ma. Duk ku karanta maganar Ibnu Arabi mana, sahibul fusus, wanda Ibnu Taymiya ya ta magana sa cikin Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Kaga al kalbu da al khinzir duk sun ce Allah ne, alade da kare. Wa mallahu illa rahibun fi kanisa, fasto a coci ma Allah ne. Al abdu rabbun wa rabbu abdun, ya laita shi'iri man al mukallaf.
Suka ce Allah ya zama bawa, bawan ma ya zama Allah. Kai yanzu wa zai bauta ma wani? Wai ya ma rikice, shi bai san wa zai bauta ma wani ba. Shine malam Tahir mai gari a cikin rabin da ya musu ko yake canza baitin, yace no, al-rabbu rabbun, ar-rabbu su me suka ce ar-rabbu abdun, yace a ar-rabbu rabbun wal abdu abdun, ya laita shi'ri anna yukallaf. Yace a Allah dai Allah ne, bawa kuma bawa ne. Yace ya za a yi kuma a kallafa wa Allah aiki? Kun gane maganan? Saboda shi dama ya taɓa yin tafarkin kuma ya tuba, kamar yadda ya bayani a muqaddima, yace to ya san abin ciki da waje, to yayi ne dan ya kubuta a wurin Allah kuma ya tona asiri. Alhadiyatul hadiya, ana iya karanta littafin ko? Mu je, me kace nani? Thumma qala ta'ala, shine innal ladina yubayi'unaka, lalle masu yi maka mubaya, innama yubayi'una Allah, Allah suke mubaya ko? Yadullahi fawqa, hannun Allah na sama hannayensu. Ya fita? Yawwa, shikenan. Yadullahi fawqa ya'ani bai'atul ridwan, ana nufin bai'atul ridwan nayi bayan ta dazu. Ai innama yubayi'una Allah bi bai'atihim iyyahu, Allah suke mubaya'a saboda mubaya'an su ga wannan annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallama. Yadullahi fawqa, hannun Allah na sama hannayensu kenan. Bayan kowa ya wa annabi canfa ya dora hannu haka, ana ta dorawa kowa na baya, to Allah sai ya dora shi ma nashi daga baya. Kaga ai wannan matsayi ne. In ci gaba. Wakila aka ce minnatuhu, to kaga ka kumanta yadullahi, mu za mu fassara shi da sunan wa? Hannun Allah. Duk wani tawili da za a yi makalmar wa yadu anan, to ku gane bid'a ne. Shi yasa tun a farkon karatun farko nace muku Alqadi Iyad mai littafin Ashifa, me shi ba ash'are ne, yana da tawilin wasu sifofin Allah. To gashi zai fara ma daga nan. An gane? A nan kaga an ce yadullahi, hannun wa? Sai ya ce mai gaba. Kuna gani? Sai ya ce wai wakila wasu sun ce ba hannu ake nufi ba, me ake nufi? Kuwa, wai ƙarfi. Ya ce ko quwwatul lahi. Wakila wasu ka ce thawabuhu, sakamakon Allah ne yake sama hannayensa. Kaga yana kore ma Allah hannun. Wakila wasu ce minnatu, baiwar Allah ne. Wakila aqadu, wasu ka ce yarjejeniyar Allah. Wa hadhihi isti'ara, yace kalmar yadul lahi isti'ara ne. Kenan ba hannun ake nufi ba, kaga yayi tawilin ta. Yasa tun farko ban ɓoye muku ba, nace Alqadi Iyad ba ash'ari ne, yana da tawilin siffofin Allah. So a ba hankali da shi a wannan babun. Shi ba amintacce bane a babun bayanin siffofin Allah, yana tawilin su. Yanzu kaga Allah ya ce yana da hannu, shi ya ce wai aro aka yi ba hannu bane, kenan ya kore ma Allah wa hannu. Kaga ya zamto a nan mu'addili ko kuma karanci ka ce tahrifi, to yayi tahriful wa ma'anawi wa tajnisun fil kalam, wai kawai jinas ne a cikin magana, kaji ba. Wa ta'kidu, wai karfafawa ne li aqdi bai'atin iyahu, ana ji na ƙarfafa wannan mubaya'an, wa izami sha'anil mubaya', da kuma girmama sha'anin wanda aka yi mubaya'an. Ɗan uwa musulmi, duk wannan larabcin da ake ta yi yanzu anan, kawai yadullahi fauka, hannun Allah na sama hannayensu. Ka fassara hannu da ba fi Allah iya larabci ba. Da Allah so yake ce kuwa ko wani abu da sai ya ce quwwatul lahi, kawai ya ce yadullahi, kawai ka bar abin da Allah ya bari. Wallahi tallahi ya fi kubutarwa. Wanda ya je tawili kuma ya aje maganar Allah ya kama tunaninsa, wannan kuma kaga ya kai kansa ya baro. Muje wa kad yakunu min hadha qawluhu ta'ala, ya shiga ciki faɗin Allah da yace falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba kai ka yaƙe su ba, waye yaƙe su? Wa ma ramaita iz ramaita, ba kai kai jifa ba lokacin da kai jifa, walakin Allah. Alqadi ya dafa yana riƙe wuta, wai sai ya tabbatar da tawilin yadullahi. Yana so sai ya tabbatar da yadullahi nan ba hannun Allah ake nufi ba. Sai ya ce wai an ce wai ba kuka yaƙe su ba, Allah ne ya yaƙe su. Nan akwai wani tawili ne a nan? To yana nufin ai ku ne kuka yaƙin a zahiri, amma waye yaƙe su? Allah. Ma'ana waye ba ku nasara? Allah ne ba ku nasara. To nan ai in kai faɗa haka kana da hujja, in yansurkumullahu fala galiba lakum, in tansurullaha yansurukum, inna Allaha ma'al lazina ma inna Allaha Yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili sabban ka'annahum inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum. Ko ba haka ba ne? To dan an ce ba ku ka yaƙe su ba, da taimakon Allah kuka yaƙi, wannan kana da ayoyi da yawa da suke nuna cewa Allah yana taya mumunai yaƙi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da kai jifa, ba kai kai jifa ba, Allah ne ya sai ta jifa. Nan ma me tawili? Ba wani tawili a nan. Allah ne ya sai ta jifan. Yanzu in na jefa dutse, da izinin wa dutsen zai je inda na jefa shi? To wa ma tasha'una illa
an yasha.
Saboda haka shi yana gani kamar nan akwai wani isti'ara ko majaz, mu kuma gashi mun fassara shi lafiya ne. Yana so ya ce in dai ya tabbata nan akwai majaz, to can ma yadullahi majaz ne wai. Wa in kana al-awwal fi babil majaz, kaji ko ya ce wai na farkon a wani babi yake? Wa hadha fi babil haqiqa, wannan kuma yana babul wa haqiqa. Yace li anna al-qatila, domin wanda ya yaki, warrami, da wanda ya jifa, bil haqiqati, a haqiqa ne, huwa Allah, shine Allah. Ka gane? Amma a majaz wa ya jefa? Dan adam ko Annabi Muhammad. Wa huwa khaliqu fi'lihi wa ramihi, domin Allah shi ya halicci jifan da aikin. Wa qudrati alaihi, an gane, kuma Allah shine yake da iko akan hakan. Wa musabbibu, shi ya sababa. Wa li'annahu laysa fi qudrati al-bashari, bai daga cikin ikon ɗan adam tawsilu tilka ramiyya, ai sadda wannan jifa, haisu wasalat, inda za ta je. Allah ne ke wannan ko. Hatta law yabqa minhum, hatta lam yabqa minhum man lam tamla aynayhi, sai da ya zamto gaba ɗaya kafiran da aka jefa da tsakuwan, kowa idan shi ya cika da wannan tsakuwan. Irin wannan ikon na wane ne? Na Allah ne. Wa kazalik qatlul mala'ika lahum haqiqa, to haka mala'iku ma sun yaƙe su bisa gawa haqiqa. Wa qad qila fi hadhihi al-ayati al-ukhra innaha 'ala al-majaz al-arabi. Wa qad qila fi hadhihi al-aya, an faɗa game da wannan ayan al-ukhra ta daban, innaha 'ala al-majaz al-arabi, an gina ta ne akan wa majaz wa muqabalatul lafzi wa munasabatihi, an gina ta ne akan muqabalatul lafz, shine an kawo wani lafazi sai a kawo mai kamawa. An ce yadullahi, to kuma fauka kenan aidihim ne ya kawo yadullahi, dan ana so an kawo kalmar hannaye, to shi ma sai aka makala ma Allah wa hannun kawai. An gane? Wa munasabati, da kuma munasaba, ai ma qataltumuhu, ba ku ka yaƙe su ba, wa ma ramaitahum, ba kai ka jefe su ba, anta kai iz ramaita, lokacin da kai jifa, ka jefuwa wujuwahum, fuskokin su, bil hasba, da tsakuwa, wa turab, da turbaya, ka watsa musu a yaƙin, ba kai kai ba, walakin Allah harama qulubahum bil jaza, kai dai kai jifa ko, amma Allah ne ya jefi zuciyarsu ya sa musu tsoro. Ai inna manfa'atar rami, amfanin wannan jifan, kanat min fi'lillahi, duka aikin waye? Fa huwa alqatilu, kenan shi yayi yaƙin a haƙiƙani, warrami, shi yayi jifan a haƙiƙani, bil ma'ana wa anta bil ismi, a ma'ana, amma kai dai sunanka kawai mai jifa ko sunanka mai wa. Kun ji maganar sa? A dunkule kamar yadda na gaya mana dai, akwai ma malaman da suke ganin a cikin Qur'ani gaba ɗaya da sunna ba wani abu majaz. Daga cikinsa akwai Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, ya rasu 700 da nawa 28 bayan hijira. Ya tafi akan cewa babu wani abu majaz a Qur'ani ko a sunna, komai da ya gani haƙiƙa ne, sai dai haƙiƙan ta kasu gida uku. Kenan Allah ma yayi wata magana a ce ba abin da ya faɗa yake nufi ba, wai aro ne, babu shi kawai. Komai ka gani yanda ka ji haka Allah ke nufi, sai dai haƙiƙan kala nawa ce? Uku. Akwai haƙiƙa shar'iyya, akwai haƙiƙa lugawiyya, akwai haƙiƙa urfiyya, shine kawai. To duk abin da zaka ɗauko ka ce mai majaz ko isti'ara ne, in ka kawo shi za a ma bayanin haƙiƙa ne, amma haƙiƙa ɗaya daga cikin guda nawa ɗin can? Guda ukun can. Kun gane magana na? Al-fasl al-ashir, fasali na nawa? Na 10. Fasali na 10. In karanta? Fima azharahu Allah ta'ala, cikin abin da Allah ya bayyana fi kitabi a Qur'ani al-Aziz, Qur'ani mabuwayi, min karamati alaihi, na karamar da aka yi wa annabi, wa makanatihi indahu, da matsayin annabi a wurin Allah, wa ma kasahu Allah bihi, da abin da Allah ya keɓanta annabi da shi, Min dalika, na wa'innan karamomi, siwa man tazama fi ma zakarnahu qablu, bayan abinda an fahimta ko intazama, an gane, wato ainihin ya tsaru fi ma zakarnahu qablu, cikin abinda muka ambata a baya kenan. Bayan abinda muka ambata maka a baya, wannan ƙari ne akan abinda aka faɗa. Jama'a mun ji? Min zalika, daga ciki, ma nassahu ta'ala, akwai abinda Allah subhanahu wa ta'ala yawa ya nassanta min qissatil Isra'i, na kissan Isra'i, fi surati Subhana, a suratu Isra'i kenan, wan Najm, da kuma suratu wan Najmi, wa man tawat alaihi alqissa, da abinda qissa ta kumsa, min azim manzilati, na girman matsayin annabi, wa qurbihi, da kusancin annabi zuwa ga Allah, wa mushahadatihi ma shahada min al-ajaibi, da kuma ganin abin da ya gani na abin ban mamaki na halittun Allah, da masu cewa ma ya ga Allah din kansa ko. Wa min dalika ismatuhu, daga ciki akwai Allah ya ba annabi kariya minan nasu, daga sharrin mutane, kamar na riga na tattauna wannan ɗazu. Wallahu ya'simuka minan nas, haka aya ta ce. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke shirya maka makirci a wani ɗakin mitin a Makka mai suna Daruwa Annadwa. Suka shiga wannan ɗaki suna mitin ya za a kashe Annabi Muhammad. Abu na farko da suka faɗa, li yuthbituka, ko dai a kama ka a ɗaure kaga tunda an ɗaure ka ba ma daman mai da'awa ko babu daman wa'azi. Aw ya qatuluka, ko su kashe ka, wannan ma shawaran an kawo ta a ɗakin taron. Aw yukhrijuka, ko su fidda ka daga garin Makka. Wa yamkuruna, suna shirya makircin su a ɗakin taro. Wa yamkurullah, Allah yana tsara yanda zai ƙwace ka. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu warware makirci. Kun ji wannan? Ga wanda aka shirya mawa. A nan akwai makirci guda biyu, wanda Allah yake yi da wanda su, amma na Allah abin zargi ne ko abin yabo? Abin yabo ne. An kama ka, kidnappers sun jefa ka cikin wani ɗaki sun kulle, sun ce sai an kawo miliyan 10, wai misali. Ɗakin nan ba kwano, ka ga wani tsani a gefe, sai ka ce in fa na ɗauko tsanin nan na hau zan iya fita daga wurin nan in gudu. Sai ka sa tsanin nan ka hau kuma ka tsere. Su sun shirya maka makirci ko? A larabci a babin mushakala, kai ma nakan da kai sunan shuwa makirci, shi ma makaru ne. Har ma kai kanka zaka ce ai in kun san wata yawa kenan, kai ma nakan sunan shi makirci, amma naka abin yabo ne ko abin zargi? Abin yabo ne, domin kai ka shirya makircin yadda za ka kwaci kanka ne, su kuma sun shirya yadda za su cutar da kai. To nasu ne mai zunubi, amma naka mai lada ne. To Allah yana makaru, amma baya shirya maka makaru haka nan ba abin da kai. Sai idan kana shirya ma wani makirci, sai shi Allah ya shirya ya zai ƙwace shi. Sai aka kira abin makirci a babin mushakala. Amma in ba haka ba, ba makirci suna na biyun ba. Na biyun ba makirci ba ne, dabara sunan shi. To shine sai yasa sai ka fassara wallahu khairul, Allah shine mafi alkhairin masu shirya dabara na yadda za su kwaci wanda ake shirya masa. To gani ba ƙarshe kuma an shirya wa annabi yadda ya hijira lafiya lau. Ga wata ayan, illa tansuruhu, in ba za ku taimaki manzon Allah ba, haka ne, faqad nasarahu Allah, to dai Allah yawa ya taimake shi, iz akhrajahu alladhina kafaru, a lokacin da kafare suka fitar da manzon Allah, saniya sunaini, haka ne, yana na biyun mutum biyu, idh huma fil ghali, a lokacin suna cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi, a lokacin da ya ce wa abokinsa, la tahzan inna Allaha ma'ana, kar kai bakin ciki, Allah na tare da mu. Waye abokinsa? Ranar nake ce muku a kafa Qur'ani mutum ɗaya ne cikin sahabbai aka kira sunansa baro baro, shine Malam Zaidu. Kun ji? Shi kuma sai suke cewa sahabantaka na Sayyidina Abubakar shi ma da nassi ya tabbata. Da nassi ne Abubakar ya zama sahabi, ko da sauran sahabban su ba da bi ma'ana ba aya bace ce sahabbai, amma shi aya ce ta sahabi ne shi. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha. Ka san lokacin da aka yi hijiran nan an biyo su manzan Allah za a kama su, Aka ce in ka kawo Annabi ko kawo Abubakar, kyautar raƙumi 100. To wannan yasa ai kowa sai ya ƙoƙari dan ya ci raƙumi. Dan raƙumi 100 ai ba wasa ba ne. A yau ya fi naira miliyan 200 kenan. Ko ba gaskiya ba? Kuɗi ne mai yawa. So sai suka fito. Wannan yasa sai manzon Allah da Abubakar suka ɓoye cikin kogo. Kafiran kuma sun zo suna wucewa. Sayyidina Abubakar hankalin shi ya tashi. Tashin hankalinsa ba wai dan shi za a kama shi ba a kashe shi, no, saboda kada a ga manzon Allah a cutar da manzon Allah, shi yasa har kuka yake. Tabbas wannan ya inganta, har kuka yayi a cikin kogon. Suka zo suka dinga ƙetare saman kogon, kuma Abubakar na kallon kafafunsu suna wucewa. Har yana cewa manzon Allah, lau abasara ahaduhum ta haka qadamaihi la abasarana, da ɗayan su ya kalli ƙasa zai gan mu. Hankalin shi a tashi. Annabi ya ce, ya Ababakrin, ma zannuka bi sunayn Allahu thalithuhuma. Abubakar, me kake tsammani? Mu biyu ne fa, Allah na ukun mu, Allah ne fa yake ba mu kariya a nan fa da muke. Kwantar da hankalinka yadda ga na kwantar da hankali na mana, kai ma ka gane Allah sosai. Tun da ya ji wannan kawai sai ya kwantar da wa hawayensa ma ya kafe. Har suka je Madina ba wani abin da ya same su. Mun san wani abu ya faru a hanyar tafiyansa tabbas na Suraka ibn wa Malik. Suraka ibn Malik yana zaune a dandali a garinsu, sai wani bawan Allah ya zo gindin cediya, irin zaman da ake gindin cediyan nan a ƙauye. Saboda haka sai ya zo, sai ya ce, wallahi ni kuma yanzu ta gefen gaɓar teku na ga wasu mutum suna tafiya, wasu mutane suna tafiya, kamar fa Muhammadu ne da Sayyidina Abubakar, wa'inda aka sa kuɗi akan duk wanda ya kamo su zai ci raƙumi 100. Suraka ya ce ina ji sai na gano wallahi su ne, amma da yake ina da basira kuma ina so ni kada in ci kuɗin, sai na wawantar da hankalin mutumin, sai nace kai ba su ba ne, ya za su biyo wannan hanyar kowa na kallon su, su wawaye ni kaza kaza kaza. Yace wallahi na kamar su, ce kai ba su ba ne. Yace mutumin nan sai da ya gafala sai na shige gida da sauri, in ji Suraka, na ɗaura kumina, abin hawa na kenan. To dama akwai exit irin ƙofar nan ta baya, yace sai ya fita ta ƙofar baya. An gani jama'a, wallahi yana fitan nan kawai yace sai ya hau dabban shi kawai sai ya ruga. Yace kuma sai ya ga da gaske su ne. Yace alhamdulillah zan ci raƙumi 100 yau. Haka ne? To shine abin da ya faru na kariya da Allah ya ba Annabi Muhammad da Abubakar ya faru. Da kansa yake ba da labarin nan ba wani ba. Yace ina so in ci wannan raƙumi 100 sai gashi na bige da ba su haƙuri. Allah sai ya bayyana wata guguwa mai ƙarfi a bayan sa Annabi haka tana yawo a bayan su. Yace na tabbatar in na shige ta za ta yi tafiya da ni inda ban san ina ta kai ni ba. Mai ƙarfi ce, suna tafiya kawai tana haka a bayan su kawai tana ba su kariya. Yace kawai sai kuma raƙumi na sai na ji kamar ana banke shi ana taɗiye shi, sai yana faɗuwa, sai ya tashi sai a banke shi. Yace kai ƙarshe sai aka kama kafafun raƙumin sai aka limar da su cikin yashi, aka kafar da su cikin yashi, suka shige yashi suka kafe, sai aka mai kabari a wurin, sai aka aje shi. Sai ya ce assalamu alaikum Annabi Muhammad, da Allah dan tsaya kaman addu'a in koma gida. Wallahi malam, to yanzu addu'a yake nema a mai saboda raƙumin ya samu. Shine Annabi ya ce abin da ke ta faruwa kenan, kai waye kai? Yace ni kaza kaza ne. Yace to kai me ya kawo ka? Kai ka san waye ne? Shine aka dan taimaka mai, aka mai addu'a, ya samu raƙumin nashi lafiya. Yace sai kun dawo, ya koma ya gane wannan ba wanda za a iya kamawa ba ne. Shine Suraka, kisan Suraka kenan Ibn Malik, wanda ya faru lokacin hijira. Kada mu ja bayani da yawa ko ga lokaci ya kawo jiki, ya ma buga. Muna da bus a kusa? Akwai ko? To mu tafi ko? An dai gane karatun ai. A ina ma na tsaya da Allah. Abin da yasa kun ga wannan kisa ta Suraka danwa nan gaba kaɗan malam zai kawo muku ita, to kaga na riga na ambace ta, kun ga shikenan ba yi mun ƙara bayani ba, amma dole zai kawo ta, in kuma ya kawo kun ga dole a bayani. Shi yasa na tsaya maka ɗauki kissa. Illa tansuruhu ne, idan kun ki taimakon sa, mun ce da Allah ya taimake shi lokacin da suka fita su biyu da sayyidina wa Abubakar. Na ba ku labarin yadda aka yi hijiran ko? To mu je, inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam Allah ya saukar da natsuwa gare shi, kuma ya karfafe Annabi alaihi salatu wassalam da wata runduna wanda ku ba kwa iya ganinta, shine lamwa tarauha. Wa ja'ala kalimatal ladina kafaru as-sufla, Allah ya sanya kalman arna ita ce a ƙasa, wa kalimatul lahi hiya alwa ulya, kalmar Allah ita ce a sama, wallahu azizun hakim. Wa ma dafa Allahu bihi anhu, da irin abin da Allah ya ba Annabi kariya da shi fi hadhihi al-qissa, a wannan kissa, min azahum ba'da tahazzubihim, na cutar da su ko cutarwansu bayan sun yi haɗaka. Kalmar tahazzub shine alliance, haɗaka, li hulkihi, dan suwa ta halakar da shi ko, wa qunutihim najiyan fi amrihi, da kuma yanda ana bi ana jin karatun, wa qunutihim najiyan fi amrihi, da kuma fitansu, an gane ko, wato ainihin suna keɓancewa da shi. Kalmar khulus keɓancewa da abu, najiyan ana mai ganawa, wa qallasnahu najiya. Wal aqdi ala absarihim inda khuruji alaihim, an gane ko, kuna jin karatun nan? Wato lokacin da Annabi zai fito, ba an sun yi cinciran ba su kafiran dan su ga cewa sun halakar da shi. Eh, to da yanda manzon Allah ya kuɓuta daga gare su, suna masu ganawa cikin lamarinsu. A nan kinaya akan cewa sun koma suna tattaunawa ya za su ɗauki mataki wa akan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai maimaita karatun ku ji shi. Wa ma dafa Allahu bihi anhu, da kariyar da Allah ya bashi, an ji wannan fi hadhihi alqissa, a wannan wa qissa, haka ne ko, min azahum, na cutarwansu, ba'da tahazzubihim li hulqihi, bayan sun yi cancarando, sun haɗa kai, sun taru, sun yi yawa, dan duka suna so su wane su halakar da shi. Wa kulusihim, da suka keɓanta kansu, najiyan, suna ganawa, fi amrihi, a cikin wa lamarinsa, wal aqdi ala absarihim, da yanda Allah ya kama idanun kafiran, inda khurujihi alaihim, ya fita ba sa ganin sa, wa zuhulihim, da yanda suka rafkana an talabihi fil gari, busu neme shi a cikin kogo bayan yana kogon. Wa ma zahara fi zalika min al ayat, da abin da ya bayyana na ayoyi. Muje wa nuzul sakina alaihi, da kuma yanda Allah ya saukar mai da wa. Sai ya ce ka gani wa qissati Suraka, ka ganta ko, da kuma kissan Suraka danwa, hasba ma zakarahu ahlul hadisi wa siyar, gwargwadon yanda malaman wa hadisi da sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka ambata. Kenan kissa ta Suraka wanda na karanta ta ɗazu, fi qissatil gari, da kuma kissa na kogo, shi ma na baku kissan kogo ɗazu. Sai ya ce wa hadisul hijira, da kuma hadisin wa hijira, shi ma mun tattauna yanda Annabi yawa hijira daga Makka zuwa. To kaga sai mu tashi wa minhu qawluhu ta'ala inna a'tainaka al-kautsar ko. Allah ya sanya albarka. Na'am.
Jazakumullahu khair.
To amin malam.
Saka maka da alkhairi.
Amin malam.
Mai tambayan farko malam ya ce
To masu zagayawa kan taimakon marayu nan sai su zagaya a taimaka fi sabilillah.
To malam, wannan ya ce wai idan mace da mata da miji suna da uzurin da ba za su ɗauki azumi ba, to ya halatta su kusanci juna da rana a Ramadana?
Na'am. Kun ji tambayan? Ba ji ba? Tambayan tana cewa ne mata da miji ne kowa ke da uzuri na rashin ɗaukan azumi. An fahimta? Kama a ce baya iya azumi saboda ba lafiya, yana da ulcer ta zama chronic, ita ma matar haka, ko kuma ya yi tafiya, saboda haka da yake halin tafiyan sai bai ɗau azumi ba, sai ya dawo sai ya samu ita ma matan nashi akwai wani uzurin da ya hana ta yin wa, ko rashin lafiya ko wani abu, amma la'alla ba haila ba. Tambayan wai shine za su iya kusantan juna? To ai su ba su azumi ko? Eh, shikenan, tunda su ba su azumi ba ne, ai dokan kusantan juna ya shafi waye? Mai azumi ne, su ba su azumi, ba laifi. Na'am.
Wanda ya ce assalamu alaikum malam, wai shin goman farko da na tsakiya da na ƙarshen Ramadan kowanne yana da tabbataccen falala ne nashi?
Goman farko da na tsakiya da na ƙarshe, shin kowanne na da wata falala ta musamman ne? To goman da ya ƙarshe dai ya tabbata cewa goman ƙarshe tana da ƙarin falala akan 20 ɗin farko. Shi yasa idan goman ƙarshen ma ya zo, za ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zagewa Damtse sosai, yana ƙara ibada. Kuma kaga a wannan goma ƙarshen ake samun daren wa Lailatul Qadr ko? Allah ya sa albarka.
Na malam, wannan ya ce wai idan wata mata ce tana da yara, yaran akwai wanda yake iyayen su ne daban-daban, ita ta haife su, wannan kowa uban shi daban misali. To sai ɗaya daga cikin yaran ya rasu, to yanzu ita za ta kwashe da abin da ya bari na gado, ko kuma da wannan yan uwan nashi yan uba za a raba?
A ita mace kamar mama kenan ko? Ai ba ta iya gadon dukiya duka. A dukkan halayenta ba ta gadon dukiya duka ita uwa. In kaga ta kwashe dukiya duka, to ba wani magaji ne, sai ita kaɗai a duniya. To sai aka bata abin da Allah ya ce a bata, to sauran da ya rage sai a bata shi, ba fa gado ba, raddu sunan shi, kyauta ne kawai, raddu. Amma in dai gado ne, mace ba, uwa ba ta gadon dukiyan ɗa duka, ba ta taɓa yi. Hadi yanda za a juya gadon musulunci, ita ba ta daga cikin masu cin gadon duka, sai dai a bata abin da Allah ya ce a bata, sauran da ya rage in ba wani magajin sai a ce to ta riƙe, kaman raddu kawai, kyauta ne aka bata tunda ɗanta ne. Amma a nan tunda akwai yan uwa kamar yadda ta faɗa, to za a bata abin da Allah ya ce a ba uwa, sauran da ya rage kuma yan uwan nan su ma za su yi gado, suna da gadon ɗan uwansu tunda uba ɗaya aka haɗa ko, suna da gado. Na'am.
Alhamdulillah. Sai dai kafin a tsaya, insha Allah akwai bayan daura da ake da fitahu ƙarfe 9, malam zai gabatar daura yanzu a fitahu. Ƙarfe kuma 11 akwai muhadara a masallacin Hayin na Iya Ibadur Rahman, insha Allah ƙarfe 11 safe. Bayan an tashi daurar miftahu akwai muhadara a 11 safe a Hayin na Iya masallacin Ibadur Rahman. Shine, assalamu alaikum.
To Allah ya samu dace.
Ƙara maka lafiya.
Amin amin. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.